Shehu Tijjani, tarihi ana iya nasabta abubuwa da yawa ya zama tarihin ka ne, amma mafi abin da aka mai da kai a hankali shine abin da ake mai da hankali akai shine haihuwa. Yaushe aka haife ka, a ina aka haife ka, waye suka zama mahaifanka? To Maulanmu Shehu Tijjani an haife shi a wani gari da ake cewa Aina Mad a ƙarni na 12, a shekara ta 1150, wanda ya yi daidai da 1737 a miladiya, wanda an haifi Maulanmu Shehu Tijjani a cikin wannan wata da muke ciki ta Safar, ranar 13 ga wata, ma'ana ran Laraba 13 ga watan Safar kenan, wanda yau Maulanmu Shehu Tijjani yana da shekara 250 da 294, wanda a hijiriya kenan. A miladiya kuma Maulanmu Shehu Tijjani yana da shekara 285. To wannan ita ce shekara da inda aka haifi Shehu Tijjani. An haifi Shehu Tijjani a Ainamad a shekara a ƙarni na 12, miladiya, hijiriya 1150, miladiya 1737 aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani. An haife shi ranar Laraba 13 ga watan Safar, wanda yau Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani yana da shekara 294 a hijiriya, yana da shekara 285 a miladiya. Wannan ita ce mahaifar Shehu Tijjani da kuma date ɗin haihuwar Shehu Tijjani. Yanzu za mu ji suwaye kuma iyayen Shehu Tijjani. Maulana Shehu Ahmad Tijjani ɗaya ne daga cikin zirin nan da Ubangiji ya zaɓa, wanda Allah yake faɗa cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yu'ahhirahum tatahira. Maulan Shehu Tijjani yana cikin iyalan da Allah ya yi nufin tafi da ƙazanta gare su, ya tsarkake su tsarkakewa, yana cikin ahlu darun nubuwati. Maulan Shehu Tijjani, kamar yadda aka sani, sunansa in ka ɗauka ta shi kai sama, sunansa Ahmad Tijjani. Sunan mahaifinsa Muhammadu, wanda ake ce masa Ibn Umara, shi kuma ɗan Mukhtaru ne, shi kuma ɗan Ahmadu ne, Ahmadu ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Salim, Salim ɗan Abul Eid, Abul Eid ɗan Salim, Salim ɗan Ahmad wanda ake ce masa Ulwani, Ahmad Ulwani ɗan Ahmad ne, Ahmad na biyu shi ko ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Abbas ne, Abbas ɗan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ɗan Idris, Idris ɗan Idris ne na biyu, Idris na biyu ɗan Ishaq, Ishaq na biyu ɗan Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin ɗan Ahmad, Ahmad ɗan Muhammadu Nafsu Zakiya, Muhammadu Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Al-Kamil, Abdullahi Al-Kamil ɗan Hassan Al-Musanna, Hassan Al-Musanna ɗan Hassan Al-Sibdi, Hassan Al-Sibdi ɗan Sayyidatuna Fatimatu Zahra da Imamu Ali ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine nasabar Maulan Shehu Tijani. In ka ɗauka sai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haifi wata gol da ake ce mata Fatimatu Zahra, wadda ta haifi Hassan, Hassan ya haifi Hassan, Hassan ya haifi Abdullahi al-Kamil, Abdullahi al-Kamil ya haifi Muhammad Nafsu Zakiya, Muhammad Nafsu Zakiya ya haifi Ahmad, Ahmad ya haifi Abu Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin ya haifi Ishaq, Ishaq ya haifi Idris, Idris ya haifi Idris, Idris ya haifi Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya haifi Abbas, Abbas ya haifi Abdullahi, Abbas dan Ahmad, dan Abdullahi, Abdullahi dan Ahmad, Ahmad dan Ahmad, Ahmad dan Salim, Salim dan Abul Eid, Abul Eid dan Salim, Salim dan Muhammad, Muhammad dan Ahmad, Ahmad dan Muktar, Muktar dan Muhammad, ya haifi Muktar Ahmad, ya haifi Muhammadu ibn Umara, shi ko Muhammadu ibn Umar shi ya haifi Maulanmu Shehu Ahmad Tijani. To wannan ita ce nasabar Shehu Tijani, wanda Shehu Tijani sharifi ne Hassani. Wanda Maulanmu Shehu Tijani ya tashi ya ga nasabarsa a gidansu a rubuce, an rubuta kai Ahmadu dan Muhammadu dan Muktaru dan Ahmadu dan Ahmad dan Muhammad dan Salim dan Abul Eid dan Salim dan Ahmad dan Ahmad dan Abdullahi dan Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Ishaq dan Aliyu Zainul Abidin dan Ahmad dan Muhammadu Nafsu Zakiya dan Abdullahi Al-Kamil dan Hassan Al-Musanna dan Hassan Al-Sibti dan Sayyida Fatimatu Zahra da Imam Ali yar Annabi Muhammadu. Ya ga wannan nasaba a gidansu, amma bai ɗauka yana amfani da ita ba sai ran da ya sadu da Sayyidina Rasulullahi. Bayan sun yi abin da suke na sirri da Annabi, Ya ce, ya Rasulullah, ana cewa ni ɗanka ne, ni jikanka ne, me tabbaci? Ma'aiki ya faɗa masa cewa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kuma manzon Allah ya gaya masa nasabarka tana tikewa ne ta Imamu Hassan. To Shehu Tijjani sharifi ne, jikan manzon Allah, kuma Hassani ne. Yanzu mun samu tarihin waye Shehu Tijjani a haife. An haife sa, an san mahaifansa, an san garinsu, an san yaushe aka haife shi. A ƙarni na 12 aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani. To yanzu duniya abin da take so ta gane akan Shehu Tijjani, kowane yaro sanda ya taso ana gane ɗan waye ne shi, ma'ana ana gane iyayensa wasu irin mutane ne. Wani yaro in ya tashi a gidansu ba abin da ake sai karatun Qur'ani, to zaka je na karatun Qur'ani. Wani in ya tashi gidansa ba abin da ake sai zikiri, zikiri zai yi. Wani in ya tashi ba abin da ake sai waƙe-waƙe, waƙe-waƙe zai yi. Wani in ya tashi gidansu ma ashar zai ji. Haka zaka ji yaro in ya wani ashar sai ka ɗauka ina ya samu ta, a gida ya ji ana yi. To kowa da abin da zai ji. To Maulanmu Shehu Tijjani saboda riƙon iyayensa da addini da kuma mailinsu cikin ilimi, to yana ɗan ƙananan shekaru ya wuce 3 suka ɗauke suka kai shi makaranta, suka haɗa shi da wani babban malami wanda ake ce masa Shehu Abu Abdullahi Muhammadu bin Hamu Attijani. Wannan shine malamin Shehu Tijjani, wannan Maulanmu Shehu Tijjani ya karatun Alƙur'ani a wajensa, kuma tsakanin 7 da 8, tsakanin 6 da 7, wa hafiz alqur'ana fi 7 sinin an shekihi Ziddin al-Matin. Maulanmu Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7, ya haddace da ruwayar Warshu. Maulanmu Shehu Tijjani qira'an Nafi'u. To Maulanmu Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani a wajen wannan malami da ake ce masa Abu Abdullahi Muhammadu bin Hamu. Shi wannan malami yana da wani malaminsa da ake ce masa Sayyidi Ukadha. Wannan Sayyidi Ukadha babban malamin Alƙur'ani ne, wanda wata ran yayi mafarkin Ubangiji Rabbul Izzati, ya ga Allah Ubangiji cika karanta min Alƙur'ani, ya karanta shi daga Fatiha zuwa Minal Jinnati wan Nas. Ubangiji ya ce masa haka zanu bila, yanda ka karanta ɗin nan haka na saukar da shi. To wannan shine malamin malamin Maulana Shehu Ahmad Tijani. To Shehu ya haddace Alƙur'ani yana daga shekara 7. To duk abin da ake nema na alheri ya samu, don wanda duk ya samu Alƙur'ani a farko to shikenan duk abin da zai nema kuma ya samu, to ba ma zai samu ba. Kuma yana ɗaya daga cikin karamar Maulana Shehu Tijani. Ali an duba halifansa Maulana Shehu Ibrahim yana cikin abin da ya roƙi Allah shine faltarji al hibda kitabakal karim karamati ila liqa'ikal azim. Shehu ya ce Allah kana ba wa kowane wali karama, wani waliyin yayi kaza, wani waliyin yayi kaza, ni abin da nake so ka min Allah karamata shine ka sa sauƙi ga yara wajen haddace Alƙur'ani. Duk wanda yake bayan 1900 in ya samu Alƙur'ani cikin ran sauƙi, to albarkar Shehu ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Maulana Shehu Tijani bayan ya wuce shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, sai kuma iyayensa suka ɗauke shi suka kai shi wajen wani malami wanda ake cewa wannan malami nasa ana ce masa Shehu Mabaruku bin Bu'afiya. Da Maulanmu Shehu Tijjani Almabawi, a gunsa Shehu Tijjani ya karatun littafi, wanda ya yi karatun Muktasar, ya yi karatun Risala, ya yi karatun Ashmawi, ya yi karatun Ahdari a wajen wannan malami mai suna Mabaruku bin Bu'afiya. Maulanmu Shehu Tijjani yana shekara 14, duk abin da ake so a karanta na ilimi Shehu Tijjani ya karanta. Ya karance sitta sahihin gabaki ɗaya, dama da Qur'ani ya fara tun shekara 7. Ya haddace duk abin da aka rubuta na fiqihu da duk abin da aka rubuta na wa, duk Shehu Tijjani ya san waɗannan abubuwa. Yana shekara 14 ya ta san 16, a wannan tsakanin iyayen Shehu Tijjani sai suka yi masa aure. Lokacin Maulana Shehu Tijjani ya shiga 7 na 3 kenan, wanda al'ada ne na bayin Allah, duk sanda yaro ya ɗan tasan ma kai kawai kafin ma hankalinsa ya tafi wani waje, to sai a masa aure, sai ya zama yana cikin tsarinsa kenan, bai tare da ya nufi wani abu ba. Ko nan ma talauci ne sa ba a yi kawai. Allah ya wadata mu. Maulana Shehu Tijjani iyayensa masu arziki ne, saboda wannan kakan Shehu Tijjani Muktar ɗin hamshakin ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ne. To ya koma ga Allah ya bar wa Sayyidi Muhammad kuɗi, shi kuma Sayyidi Muhammad Shehu Tijjani ne ɗansa da wasu sauran ƴan uwansa wanda duka sun koma ga Allah. To shikenan, ya zama Shehu Tijjani ya samu gidansu, ba gida ne na sai an kawo ba, gida ne na suma masu bayarwa ne. Sai suka yi masa aure. To kuma bayan sun masa aure a wannan shekara, sai wani ɗa'uni ya faru, annoba ta faru da mahaifin Shehu Tijjani da mahaifiyarsa sai da Aisha, duk sai suka rasu a annoba a rana ɗaya, aka binne su. To shi maulan mu Shehu Tijjani ba aure yake nufi ba, dan yana faɗa cewa na'am, Tijjani yuridul ibad, menene baitin? An-nisa'u yuridul tuhibbul Wisal wa Tijjani yuridul ibada. Yawwa, ita mata, almar'atu tuhibbul Wisal wa Tijjani yuridul ibad. Ita mata abin da take so shine a kwanta a shimfiɗi. I kuma Shehu Ahmad Tijjani Allah yake nufi, yanzu ibada yake so, Allah yake nema. To maulan mu Shehu Tijjani ya ci gaba da tafiya a cikin wannan hali, ya nemi wannan sai da ta masa afuwa, ya bata hadiya, sai ya zama ya haƙura da zama da iyali, sai ya himmatu zuwa neman Allah. Summa taqad himmatuhu al-aliyya ila ittiba'i sadatil aliyya. Maulan mu Shehu Tijjani sai ya himmatu zuwa neman bayin Allah mazaji wanda suke jan mutane zuwa ga Allah. Kamar yadda aka sani dama, shahararren abu a addini shine wa inna fi jasadin mudghatan idza salahat salahat jasad kullu wa idza fasadat fasada jasad kullu, ala wa hiya alqalb. Ma'aikin Allah ya ce a cikin jiki akwai inda in ta ɓaci duk jikin ya ɓaci, in ta gyaru duk jikin ya gyaru. A saurara, ita ce zuciya. To ko ka san karatu ko ka yi karatu, in zuciyarka bata gyaru ba, sai karatun ma ba za ka iya ajiye shi a inda yake ba. To su shi Shehu Tijjani suna bin Allah ne na su gyara zuciyarsu, su nufi Allah, ya zama ba sa nufin kowa, ba sa ganin komi sai Allah, sannan kuma suna neman muƙami a hadarar Allah. Yawwa, a hadarar Allah suna neman wani martaba a wajen Allah da za a yi gogayya da rijalai, wanda ita wannan suna ce ta Allah, ya saba yi dama tun kafin ya fara aiki a da'irar nubuwa. To Maulana Shehu Tijjani daga nan sai ya himmatu, sai ya tafi garin Fas. A Fas Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da wani wali da ake ce masa Shehu Muhammad Tayyib bin Abdullah. Wannan Shehu Muhammad Tayyib ɗin nan kudubi ne, babansa Abdullahi kudubi ne, dan uwansa Maulaya Tuhami shi ma kudubi ne, wanda duk wanda aka gan shi aka ce kudubi ne, to wani mutum ne da yake kan martaba ta wulaya, wanda in ba a cikin layin kake ba to ba za ka iya sani ba. Ita wulaya mataki mataki ne, daga muridi ake komawa, yawa, a zama shehi, daga shehi ka zama murabbi, daga murabbi ka zama muraki, daga muraki kai ta hawa, kai ta hawa har ka iso arifi, daga arifi ka zama gausi, daga gausi ka zama kaza kaza kaza, har afaradu, akadabu, autadu, nujaba, har sai ka zama kudubi. To in ka zama kudubi, to shikenan kuma ka zo wani level din da sama da kai shine kudubul makatu. To Maulana Shehu Tijani wannan mukamin yake nema. Yana ganin sa wannan wali sai ya ce masa: "Anta mahabuban inda Allah." Kai Shehu Tijani, daga ganin ka kai masoyi ne, kai da ganin ka masoyin Allah ne. Alaman kai na Allah ne shine na Allah su ce kai na Allah ne. Ka'ida hadisi shine ko shahadatu qaumul mu'minina shuhada Allah fil ardi. In amayin Allah mu'mine suka ce kai mutumin kirki ne, to shikenan wannan ya tabbata kai mutumin kirki ne. To bayan Allah salihai malamai su suka Shehu Tijani suka ce kai na Allah ne, to ya tabbata Shehu Tijani na Allah ne. Wannan wali da ake cewa Shehu Muhammad Dayyib ɗin nan ya ga wa Maulana Shehu Tijani wannan magana: "Anta mahbuban inda Allah." Shi kuma Maulana Shehu Tijani yana sai ya zama wannan wali suna karanta wata ɗariƙa ne da ake ce mata Ɗibiya Shabaliya. Aikin da suke na wuridi shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Suna karantawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 124,000, adadin annabawa. Kullum wuridin ɗariƙar kenan shi wannan Shehu Muhammad Tayyib ɗin nan. Daga nan Maulana Shehu Tijani ya sadu da shi, sai ya gaba, sai ya haɗu da wani wali wanda ake ce masa Shehu Muhammadu bin Hassan Walijani. Wannan shehi wali ne, suka haɗu da Maulan Shehu Tijani. Yana ganin Maulan Shehu Tijani sai ya ce masa: "Labudda an tudrika maqama Shabali, babu makawa zaka riski maqamin Shehu Shabali." Ya gaya Maulan Shehu Tijani. To bai san kuma abin da Allah ya tattara Maulan Shehu Tijani ya fi maqamin Shehu Shabali ba. To Maulan Shehu Tijani a cikin Fas ɗin dai Ya sake yin gaba, sai ya haɗu da wani wali wanda ake ce masa Shehu Abdullahi bin Sayyidi Al-Arabi. Wannan Shehu Abdullahi bin Sayyidi Al-Arabi yana ganin Maulan Shehu Tijani sai ya ce, Allahu ya hafazu biyadika, Ubangiji ya riko da hannunka. Yau Maulan Shehu Tijani addu'a. Maulan Shehu Tijani ya karɓa wanda zai karɓa na asiri a wurinsa, sai yayi gaba, sai ya haɗu da wani wanda ake ce masa Shehu Ahmadu Dawashi. Wannan Shehu Ahmadu Dawashi yana ganin Maulan Shehu Tijani sai ya ce masa, lazimal halwa wal wa'da wa dhikra, ina ga roƙonka ka tsaya, zan sa ka halwa, ka riƙe alƙawari da zikiri. Maulan Shehu Tijani eh abin da zai na sirri, bai dai shiga halwan a wajen wannan wali ba. Shehu Tijani ya yi yawo a Fas wajen bayin Allah, duk wanda ya je shi dama ba maganar ilimi ba, duk wanda Shehu Tijani ya je sa ilimi a gunsa, to sai ya ɗauka fa Shehu Tijani kamar munazara ya zo. In an yi tafiyan fa ma sai ya gane ba munazara ya zo, malamin sa ne fa ya zo, sai ya zama yana haska masa wani abin da shi bai fahimta ba a ilimi, kuma ga kankantan shekaru tare da shi. To Maulana Shehu Tijani ya haɗu da waliyai manya-manyan bayin Allah a Fas wajen mutum 40, wanda a Fas Maulana Shehu Tijani ya karɓi ɗariƙar Qadiriyya, ya karɓi ɗariƙar Nasiriya, ya karɓi ɗariƙar Darqawiyya, duka a garin Fas ɗin nan Maulana Shehu Tijani ya karɓa. To daga nan kuma Maulana Shehu Tijani sai ya himmatu ya tafi Sahara, ya nufi Albardul Abyad dan ziyarci Maulana Sidi Abdulkadir Jiyali. Shehu Tijani ya nufin ziyaran Sidi Abdulkadir Jiyali, sai ya je wani gari da ake ce masa Albardul Abyad. Maulana Shehu Tijani sai ya tsaya a wajen yana ba da ilimi, yana ibada, yana ba da ilimi. Yanzu bai ba gun kowa ya je ba, ba neman haɗuwa da kowa yake ba, yanzu zai je ziyarar Sidi Abdulkadir ne, sannan sai ya tsaya yana ibada, yana ba da ilimi. Daga nan Maulana Shehu Tijani sai ya taho Tilmisana. A Tilmisana Shehu ya tsaya, nan ma ba aikin da Shehu yake a Tilmisana, daga ba da ilimi sai ibada, daga ba da ilimi sai ibada. Amma fi sani Shehu ya shahara da ba da ilimin hadisi da tafsiri da sauran fannonin ilimi a Tilmisana. To Maulana Shehu Tijani bayan nan kuma daga Tilmisana sai ya himmatu, sai ya nufin zai ziyarci kakansa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Maulana Shehu Tijani lokacin yana shekara 36 sai ya bar Tilmisana, sai ya tafi zuwa zai tafi ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya haɗu da wani babban wali a nan shi wanda ake ce masa Shehu Abu Abdurrahman Ahmad Al-Abhari. Wannan wali ya haɗu da Maulana Shehu Tijani, sai ya zama ya ba wa Shehu Tijani ɗariƙar Kalwatiya. Shi wannan Sheikh Ahmad Abu Abdurrahman Ahmad Al-Abhari nan sai ba wa Shehu Tijani ɗariƙar Kalwatiya. To daga nan Maulana Shehu Tijani bayan ya karɓi Kalwatiya sai wuce Tunis. A Tunis Maulana Shehu Tijani ya haɗu da wani wanda ake ce masa Shehu Abdus Samad Ar-Rahawawi. Wannan Shehu Abdus Samad Ar-Rahawawi shi ma kuɗibi ne. A Tunis suka haɗu da Maulana Shehu Tijani, sai ya zama Shehu Tijani ya zauna shekara ɗaya yana ba da ilimi a nan garin. To mutanen gari da maluma sai suka ga irin ilimin Shehu Tijani, suka ga baiwa da Allah ya ba Shehu Tijani, dan a nan ma ya karantar da littafin nan na Hikamu na Ibn Aba Allah. Yawa, a nan Shehu Tijani ya karantar da wannan da wasu fannonin ilimi. To sai sarkin garin ya nemi cewa Maulana Shehu Tijani ya zauna a wajensa, za su ba shi zawuya, za su gina masa gida, za su ba sa wani mukami daga cikin masarauta. To kuma Shehu Tijani shi ba wannan yake nufi ba. To shikenan an yi wannan alƙawari, sun yi maganan su. Shehu Tijani da daddare sai ya tattara kaya sai ya yi gaba, shi ya himmatu yanzu zai je ziyarci manzon Allah ne. Daga nan Maulan mu Shehu Tijani sai ya zo ya sauka a Misra. A Misra sai ya haɗu da wani babban wali wanda ake ce masa Shehu Mahmudul Kurdi. Shehu Mahmudul Kurdin nan a Misra suka haɗu da Maulan mu Shehu Tijani. Yana ganin Maulana Shehu Tijani sai ce masa, anta mahbuban inda Allah, eh masoyin Allah ne. Shehu Tijani ya ce masa, a ina ka san haka? Sai ce masa, a wurin Allah. Sai ya tambayi Shehu Tijani, to me kake nema ne kai kam? Ka samu ilimi, ka haddace duk abin da Allah ya maka da abubuwan da ka san, ka zauna da waliyuwa ne, ka zo, me kake nema ne? Maulan mu Shehu Tijani sai ya ce masa, qudubaniyatul uzuma. Abin da Shehu Tijani yake nema kenan, qudubaniyatul uzuma. Sai ya ce masa, laka aksaru min haba, abin da Allah ya tattare maka, abin da Allah ya shirya maka yafi abin da kake nema. To Maulan mu Shehu Tijani suka yi haka da shi, Shehu ya dan masa ƴan wasu kwanaki a wajen, sai Shehu ya yi gaba. Daga nan kuma sai Shehu ya tsallaka ruwa, sai ya shiga Hijaz. Shehu ya sauka a garin Makka, wanda a Makka akwai wani babban wali da ake ce masa Shehu Abul Abbas Ahmad bin Abdullahi al-Hindi. Abul Abbas al-Hindi, ma'ana Abdullahi al-Hindi kenan, shine waliyin da suka haɗu da Maulan mu Shehu Tijani a Makka. To lokacin da Shehu Tijani ya je gun wannan wali, Maulana Shehu Tijani ya gama zaman.
Shi wannan wali ya gama mu'amala da mutane. Sanda ya je ya haɗu da Shehu Tijani, Shehu Tijani, shi wannan wali baya ganawa da kowa, ya rufe kansa a ɗaki, sai dai ka turo wasiƙa a rubuce ta hundo, shi ma ya rubuta ya turo, amma ya gama mu'amala da ɗan adam a duniya. Wannan ma wani muƙami ne na waliyai da suke hawa, sai su keɓance su taraye da Allah, ba kowa da suke nufi sai Allah. To kuma sai ga Shehu Tijjani ya zo. Da Shehu Tijjani ya zo ya samu muridinsa, sai ya rubuta masa wasiƙa, sai aka tura wa shehi. Sai shehin ya ce masa to ya gaya wa Shehu Tijjani, dama shi yake jira, shi ne magajin asiransa, duk abun da Allah ya tattara masa na asararu shi ne magajinsa, amma ya je ya yi aikin haji, ran 20 ga wata bayan aikin haji shi zai yi wafati, zai koma ga Allah. Yana roƙon Shehu zai sallace shi, sannan kuma ya ba sa amanan ɗansa, kuma shi ne magajin sirrinsa. Wannan hadim ya ce, Shehu, na daɗe ina yi maka hidima, amma wani ya zo yanzu daga wani waje ka ce shi ne magajin sirrinka. Sai wannan shehin ya ce wa almajirinsa, abun ba nawa ba ne, wannan al'amarin Allah ne, ni ma da nawa ne, ai kan ka zo ɗana ne yake min hidima, da sai in ba wa ɗana. Ce al'amarin Allah ne, shi Allah ya shirya wa na bawa kayansa ne, shi ko wannan asiran Allah ne, saboda shi sirrin Allah ba gada ake ba, bijiddin ne la bijaddin, da ƙoƙari ake samun abu a hadar Allah, ba da ɗan wane ne kai ko kuma jikan wane ko kuma daga garin wane kake ba. To wannan shehi aka yi haka da shi, kuma kafin ya koma sai wa Shehu Tijjani da ishara akwai wani babban wali a Madina, Shehu zai darje shi. Maulana Shehu Tijjani ai aikin hajji ya dawo, ya zo shi aka yi abin da za a yi na shi wannan babban wali na Abdullahi Hindi, sai Shehu ya sauka a Madina. Maulana Shehu Tijjani yana sauka Madina sai ya tafi ziyarar manzon Allah, ya je ya sauke kayansa a gaban kakansa, ya yi ziyararsa cikin ladabi, ya girmama kakansa, ya gaisuwa, ya yi ziyara, sai ya fita. Shehu sai ya zo ya nemi wannan wali Abdulkarim Sammani. Shehu Abdulkarim Sammani shine babban waliyin da yake Madina a sannan. Maulana Shehu Tijjani ya zo ya gana da shi bayan ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Abdulkarim Sammani ya ce, to ina so Shehu Tijjani ka zauna a wurina, dan shi ya yi wa Shehu Tijjani izinin karanta Hizbul Bahari. Hizbul Bahari nan ma gaba ɗaya da ake karantawa Shehu Tijjani, to Shehu Abdulkarim Sammani ne ya masa izini. To ya ce ina so Shehu ka zauna a wurina kai kwana 3, ko kwana 3 ka tsaya saka halwa, saboda irin abun da ya gani na sirrin Shehu. Ka san su bayan Allah in suka gana Allah to suna marmarinsa, suna Allah Allah wani abu na sai fito ta hannunsu, saboda su ma abun alfahari ne a gare su. Yawwa, to shikenan Shehu kuma ya ga ƴan uwa suna ƙoƙarin komawa gida, shikenan sai Shehu ya nemi afuwarsa, ya bashi uzuri, sai ya tafi da sauran ayari aka dawo. Maulana Shehu Tijjani daga nan sai ya dawo Misira. A Misira kuma dama gidan ilimi ne. To Maulana Shehu Tijjani sai dawo gun Shehu Mahmudul Kurdi. Ba abin da Shehu yake a Misira daga amsa fatawa sai karantar da malamai, daga amsa fatawa sai karantar da malamai. Shehu sai ya zama malamin malamai ne. A nan kuma dama ya karɓi ɗariƙar Kalwatiya a gun Mahmudul Kurdi. Daga nan kuma ƙa'ida ne an sani cewa in malamai suka ga wani malamin da ya fi su haske, ko kuma masu mulki sai suka ga wani malami ana girmama shi fiye da yadda ake girmama su, ana kaddara sa fiye da yadda ake kaddara su, ko kuma suka ga dai muryarsa na magana, to sai ka ga gira na mulki da ya tashi ko. To sai aka yi nufin cewa malamai da wasu mugayen malamai sai suka haɗa kai da masarauta za su yi wa Shehu Tijjani wani abu haka na izaya. To shi kuma wasan ma ba ta su yake ba, shi ba shugabanci yake nema ba, dan ba zama ya zo yi ba. Da Shehu Tijjani ya fahimta shikenan sai tattara kayansa sai ya hijira. Daga nan kuma sai ya dawo Tilmisana, ya hijira ya dawo Tilmisana. A Tilmisana Maulanmu Shehu Tijjani ya zauna ya shekara 8 yana ba da ilimi yana ibada, yana ba da ilimi yana ibada a Tilmisana. Daga nan Shehu ya sake dawowa Fas. A lokacin da ya dawo Fas suka haɗu da Maulana Idris lokacin hijira na shekara 1191. Kaga lokacin Maulanmu Shehu Tijjani na da shekara 41 kenan, tunda an haife shi da 150. Maulanmu Shehu Tijjani lokacin na da shekara 41. To Shehu shikenan sai ya dawo wani gari da ake cewa Madinatu Wajadata. A nan Maulanmu Shehu Tijjani ya haɗu da almajirin sannan Sayyidi Ali al-Harazimi al-Barrada, wannan na Shehu Tijjani kenan. Maulanmu Shehu Tijjani yana ganin sai ya gane shi.
Suka gaisa da Aliyu Harazimi Albarrada. Shi Aliyu Harazimi Albarrada dan kasuwa ne. Suka gaisa da Maulana Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce shekara 2 da wuce kayi mafarki za ka haɗu da wani mutum mai suna Ahmadu, ya yi maka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce lalle haka ne, saboda shi ya tabbata da ya mafarkinsa bai gaya wa kowa ba, to ba yanda za a yi kuma ya zo inda bai sani bai haɗu da wani ya gaya masa wannan in ba al'amarin Allah ba ne. To shikenan, yana jin haka ya ce to Shehu Tijjani ya ce to ni ne Ahmadu nan, ce za ka bi ni kai min hidima. Shikenan sai bar kayan kasuwa ma gabaki ɗaya, sai bi Shehu Tijjani. To kuma ya bi Shehu Tijjani a nan. To Shehu Tijjani baya son kafirai, baya son kafirai. Lokacin turawan mulkin mallaka sun matsa, sun matsa Shehu Tijjani har kuɗi yana bayarwa ya addu'a saboda kafirai, baya son kafirai Shehu Tijjani. Yawwa, to daga nan kuma Shehu Tijjani sai hijira. Yawwa, sai hijira, sai dawo wani gari, ya sake yin hijira, ya dawo wani gari da ake ce masa Fuwat. A Fuwat ɗin nan ya haɗu da bayin Allah da yawa. Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da manyan manyan bayin Allah a wannan gari na Fuwat. To kuma Shehu Tijjani sai ya ci gaba da lamarinsa na Allah. Yanzu dai Shehu ba abin da yake daga ilimi sai karantarwa, daga ilimi sai karantarwa, daga ilimi sai karantarwa. Daga nan Shehu sake hijira ya dawo Abi Samgona. A Abi Samgona shekara tana 1196 Maulana Shehu Tijjani ya tsaya a tsakanin Abi Shamgona da Shalala, Abi Shamgona da Shalala. A wannan wajen muradin Shehu Tijjani ya cika. A nan buƙatar Shehu Tijjani ta biya. Duk abin da Shehu Tijjani yake nema tun daga bayan shekara 14, haɗuwa da Annabi Muhammadu ne. Ya samu wani martaba, wannan abun a ce Annabi ne ya bashi. Ya samu wata ɗaukaka, wata daraja, wannan abun Annabi ne ya bashi. Ya samu wani aiki keɓantacce, wannan aikin manzon Allah ne ba shi ne muradin Shehu Tijjani. A nan tsakanin Abi Samgona da Shalala ya ga Sayyidina Rasulullahi ido da ido, ya ƙabatan lama naman. Yawwa, haka Shehu Tijjani ya ga Annabi. Manzon Allah ya laƙana masa wannan ɗariƙa da muke karantawa ta Tijjaniya. Saboda ita sannan daga farko aka laƙana masa istighfari da salatin Annabi. Bayan wani lokaci shugaba ya dawo, sai jaddada masa lazimi, ma'ana zikirin hailala, aka yi masa izinin wazifa da zikirin juma'a. Daga farko lazimin safe da lazimin yamma kawai aka bashi. To Shehu Tijjani, manzo Allah ya gaya masa sharuɗa da yawa. Shehu Tijjani ya nemi damanoni da yawa a gun Annabi da suka haɗu. Dan shi ya kusatul farida yana kawowa, Shehu Tijjani yana addu'a, manzon Allah yana amsa masa amin. Yanda Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zan baka, zan baka, zan baka, zan baka. To haka Shehu Tijjani, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardan nan, yanda Allah ya yi wa Annabi haka Shehu Tijjani ya roƙi manzon Allah. Shehu Tijjani na addu'a, manzon Allah na cewa amin. Shehu Tijjani, Annabi ya sa hannunsa, ma'ana Shehu Tijjani ya ɗaura hannunsa akan tafin manzon Allah, yana addu'a, manzon Allah na cewa amin. To Shehu Tijjani sai ya nemi lamana, ya ce ya Rasulullah, ka bani wannan ɗariƙa, ka umarce ni da na kira wanda duk ya shiga ɗariƙa, menene sakamakonsa? Sai da na Rasulullahi ya ma Shehu Tijjani alƙawari, wanda duk ya shiga ɗariƙa yana mai kiyaye da sharuɗanta, yana mai kiyaye da dokokinta, yana mai cika ta, to ko ya rayu a duniya bai taɓa gani na barar mutuwarsa, ko sekon ɗaya ne ya rage ya mutu sai ya gani. Ko sekon ɗaya ne ya rage ka mutu sai ka ga Annabi Muhammad. Kuma duk wanda ya rayu a kai yana yi har ya mutu, ran mutuwarsa za a ji ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kuma in an je kabari, mai masaukinsa Annabi Muhammadu ne. Kuma in ya tashi kiyama zai tashi lahi qabin wala hisabin, da albarkan karanta ɗariƙar Shehu Tijjani. Zaka tashi a kiyama babu hisabi, babu uquba. Wannan Annabi Muhammadu ne wa Shehu Tijjani da mama ita ko falalar manzon Allah in ya baka wayarwa Allah ce. To Shehu Tijjani shi kuma manzon Allah sai ya ce masa kulli ashabuka la yuzini, ka ce wa sahabbanka kar su cutar da ni ne kuma. Yace fa kaifa yudika ya Rasulullah, ta ya za su cuce ka ya Annabi? Ba Allah ya ce masa ba'abuhum ba'd, shashin su ya cuci shashin su. Batijjane in ya cuci batijjane, To cutarwar komawa take kan sayyidina Rasulullahi. In batijjani ya cuci dan uwansa batijjani, to shikenan wannan cutarwan tana komawa wannan ƴan uwantaka da annabi ya haɗa, sai ya zama cutarwan annabi take cuta. To wannan kuma shahararren abu ne a shari'a ko? Man aba musliman faqad azani, wa man azani faqad adalla. Haka annabi ya faɗa. Wanda ya cuci musulmi ni ya cuta, wanda ya cuce ni kuma ya cuci Allah. Duk abin da ake faɗa a ɗariƙa yana cikin kitabun layi, yana cikin sunnatar rasulullahi. Ba haka shi ba faɗa ba? Ɗariƙu mahadil faddi war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta tsantsan falala da albarkatu da ladeku da aka mata hasashe da Qur'ani da sunna. Duk abin da ake karantawa a cikin ɗariƙa yana cikin Qur'ani, yana cikin sunnan manzon Allah. Kullum yana faɗa, Maulana Shehu Ibrahim, Allah saka masa alkhairi, ya faɗa cewa wa in qulta hadha alwirdu na ji Muhammadin, aqulu na'am wirdi linailu safai, famal wirda illa dhikri lillahi wahdahu tusalliyan ala al-muqtari khairu wara'i, fama fihi dhikri shayki aw dhikru ghairihi, fa wirdi lida'il abdi ayna dawa'i. In ka tambaye ni idza wa in qulta hadha al-wird na ji Muhammadin, in ka tambaye ni wannan wuridin da muke yi din hanya ce ta Annabi Muhammadu, aqulu na'am, sai in ce maka ƙwarai kuwa. Menene a cikin wuridin? Istighfari ne, Qur'ani ne ko? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yudidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ko Qur'ani ne. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce aksarul istighfara, ku yawanta istighfari, dan ni ma ina yi sau 70 ko sau 100 a wata ruwaya. Salati Allah rabbul izzati yake da kansa ma, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan umarnin Allah ne, Allah ne yake yi. Kai ma in zaka yi roƙon Allah zaka iya yi. Kuma wannan shahararren abu ne shi ma a sunna. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi bi ashara, wa man salla alaihi bi ashara sallallahu alaihi bi mi'a, wa man salla alaihi bi mi'a sallallahu alaihi alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat qatifuhu qatifi ala babi janna. Haka akar makal illahi ya faɗa. Haka duk abin da Allah yake kira a Qur'ani ya masa iyaka da lokaci banda zikiri. Ya allazina amanu dhkurullaha dhikran kaseeran, haka Allah ya faɗa. Awo duk abin da Allah ya ce ayi ya masa iyaka, ya masa lokaci. Amma zikirin Allah kuma Allah ya ce ku ambace zikiri da yawa. Kuma shugaban halitta ya ce abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da annabawan da suka bace ni babu kamar la ilaha illallah. Wannan fa shine dariƙa, iya dariƙa kenan, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Kullum ina faɗa akwai abubuwan da ayyukan 'yan ɗariƙa ne ba shine ɗariƙar ba. In ka ce izini da ake yi sai an karɓa ne matsalan. Sai da na Ali shi ya zo gun manzan Allah ya ce ya Rasulullahi keɓe da wani abu. Manzan Allah ya keɓe shi da wani zikiri daban. Annabi Musa da Allah ya halakar mai da Fir'auna da ya ji daɗi ya ce Allah ba ni wani abun da wani bawa baya yi. Ya ce ka ce la ilaha, ya ce a'a Allah wannan kowa yana yi, ba ni wani abu dai. Allah ya ce masa Musa, la ilaha wannan fa kwara ɗayan nan da ka gani ta haɗe sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Da za a tare duniya da ibadun mutane da komai a ɗaura a sikeli a kawo la ilaha ƙwaya ɗaya, la ilaha za ta rinjaye ta. To kaga a je a nemi wani abu nan ba sabon abu ba ne a addini, talƙini ne. Kuma wannan izinin shi yake bambanta aure da rashin aure ko? Yawwa, to kaga izini ba sabon abu ba ne. Haka a taro din ayi jam'i, duk abin Allah jam'i yake, annabawansa jam'i ne, mala'iku jam'i ne, sallar ma jam'i yake so a yi ta, ta jam'i ma ta fi wadda ba jam'i ba. In ka ce jam'i ne korarren abu, to kaga jam'i a zauna a taro ayi jam'in dariƙa, shi ma wannan ba sabon abu ba ne a addini. Kuma yanzu Ubangiji ya faɗa cewa masu ambaton Allah a zuciyarsu da safe da maraice, to ƴan ɗariƙa suna zama su ambaci Allah a sirrinsu, lazumin safe da lazumin yamma, a zuciya ake ambaton Allah, ayi salati ga manzon Allah safe da maraice. Masu ambaton Allah kuma a bayyane, ana zama a ambaci Allah a bayyane a wazifa. Masu ambaton Allah ran juma'a da duk wannan Qur'ani nake faɗa.
Duka kuma in kaga 'yan ɗariƙa aikin su ne ko yawwa, in shine baka gane ba, to shi ma duka yana cikin Qur'ani. Sannan ko a ce la sa ƙyallen wazifa, ana bauta ƙyalle. Shi ƙyalle san da Shehu Tijjani aka masa izinin ɗariƙa, to lokacin ba a gina zawiya ba, ana aikin zawiya, sai ya zama a zauren gidan Shehu Tijjani ake wazifa. To in an zo ana wazifa, sai mutane su zo suna wucewa suna shiga cikin gida. To Maulana Shehu Tijjani sai ya ce to ayi wani abu wanda mutane za su gane, musamman in an zo jauhara, manzon Allah na halartan waje, saboda duk inda ka ambaci manzon Allah yana nan. Amma baka ambace shi ba, wa alamu anna fikum rasulullah, annabi na cikin mu ai koyaushe. To amma saboda girmama da ta'azimi, in an zo jawharatul kamal, saboda abu ne da ya tattara girmama annabi, manzon Allah na halartan wajen. To Shehu Tijjani baya so daidai lokacin ana wucewa. Sai aka ce to a kawo wani abun da zai alamta hankali, in dai mutum mai hankali ne, in ya ga farin kyalle ba zai taka ya wuce ba. Sai aka ce to a shimfiɗa farin kyalle. Shine aka shimfiɗa farin kyalle a tsakiya in za a fara jauhara. Shi yasa ma za ga mafi yawan zawuyoyi ba a shimfiɗa kyallen wazifa sai an zo fara jauhara, saboda Shehu Tijjani haka yi. Sai an zo za a fara jauhara, sai ga za a ɗan ware shi kaɗan. To in an zo za a fara jauhara, to nan ne za a buɗe shi gabaki ɗaya. To lokacin ba wucewa, ba a bi ta gaban mai wucewa. Ko da'ira za aka buɗe maka shi, ba za ka biyo gaban da'ira ka shiga ba, sai dai ka bi bayan mutane. To wannan yasa aka sa kyallen wazifa. To da aka gama gina zawiya, Shehu Tijjani bai ce a ɗauko ba, da aka ɗauko kuma bai ce a mayar ba. Kaga ya zama silent approval kenan, ya karɓa kenan, ba za a mai da shi ba. To shikenan Maulana Shehu Tijjani, to wannan shine dalilin kyalle. In ka ce kyalle bauta masa aiki. Kuma Allah yana da sharaɗin niyya, inna mala a'malu bin niyyat. Ba wanda zai zo ya bauta wa kyalle ko duk wanda ya je maka kyalle yake bautawa, ga ka ba ai kyalle ne yake zagayewa ko. To da haka duka waɗannan abubuwa ne na shubuha da kuma duka ayyuka ne na 'yan ɗariƙa. Sannan da yawa su kansu 'yan ɗariƙan akwai abubuwan da ake yi ba ɗariƙa ba ne wannan. Ita ɗariƙa lazimin safe da lazimin yamma da wazifa da zikirin juma'a kaɗai shine ɗariƙa. In an ƙara wani abu akai shine ziyara. Ɗariƙa lazimin safe da lazimin yamma da wazifa shine ɗariƙa. Yanzu taron maulidin da muke, watan annabi na dab da mu, gobe saura sati ɗaya ko, wannan fa aiki ne na masoya annabi. Ko baka ɗariƙa, kana son annabi, zaka iya tara mutane ka yi cewa to shikenan, watan haihuwan annabi ya zo, ina jin daɗi yanda in matata ta haihu nake mata hidima, yi wa yaro na hidima. To ban samu fitowa a Abubakar ba, ban fito a Umaru, ban fito a Usman, ban fito a Ali ba, ban fito a Lala, ban fito ba, tunda kai ba sahabi ba ne, ba tabi ba, to ka zo a bayan zamani, zo ka ci arziki. Sai ka zo Allah ya barka kai wa annabi hidima. Kai wa annabi hidima ma sai Allah ya barka. Wasu sun nema ba su yi ba. To don haka in ka ganka kana kwana a gun maulidi, kana fitowa ba a ganin ka dairan wazifa, kai masoyi ne, amma kai ba batijani ba. Ko ka zo kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta zikiri, in dai ba lazimin safe da lazimin yamma da wazifa kake ba, to kai ma ba batijani ba. Ko zagayen gari da ake na maulidi, wannan ma ba tijjaniyanci ba ne. Wannan sanmu da annabi ne muka ƙara kan ayyukanmu na ɗariƙa. Yawwa, ko a zo a kunna kiɗa ana waƙa a ɗariƙa Tijjaniya kama babu kiɗa kwata-kwata, kwata-kwata ma babu. Ɗariƙar mu ne ta Ƙadiriya ake da kiɗa da bandiri, kuma da zamani ya modernizing sai aka mai da shi kiɗan kan piano. Abinda bandiri yake faɗa shi piano yake faɗa. Kuma ittifaƙan ɗin malaman duniya ana hukunta kiɗa ne da abin da yake faɗa. In kiɗa ya ce la ilaha illallah, to la ilaha illallah yake nufi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. To kiɗan ma wasu Allah suke ji. Me shi ya faɗa a ciki a Farisa? Falanwaru wal alwaru war raqsu wal gina tudhakkiru albab. Shi haka shi ya ce, shi da yaji Farisa yaji ana kiɗa, sai ji annabi yake ji, sai ji tana tuna mai manzon Allah, sai ya daura baiti kawai, sai ya ji yana tafiya. To haka ne, duk abin da kake nufi da kiɗa shi yake faɗa. Shi kiɗa bai da alami, inda ka alamta shi ne, kuma baka yi saka raba shi da tasbihi ba. Yana cikin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi ko yawa. In kaga ma shi yasa da yawa za ga shi malama akwai abin da ba sa magana. Kiɗa haramun ne, kiɗa haramun ne, an yi a gaban wanda ya bi ka alheri. Abin da kiɗa yake faɗa shine haramun. In kiɗa zo yana ɗura ashar, haram ne. In kiɗa zo yana waƙan batsa, haram ne. In kiɗa zo yana waƙan fasikanci, haram ne. In kiɗa zo, duk abin da kiɗa yake faɗa shine. Amma kiɗa ya zo yana faɗan sayyidina rasulullahi, Ko kiɗa yana faɗan sallallahu alaihi wa sallam, me haram a ciki? Na sai yake faɗa. Ko kiɗa yana faɗan la ilaha illallah, ko kiɗa na faɗan manzan Allah, shikenan. Ko yanzu kaga kwanan ba ai Halifa Garibul Lahi ba ya ɗauko bandiri, abin da ke faɗa ba, suna buga tana faɗa huwallahu huwallahu, shine abin da suke buga da bandiri. Waye sai ya kore masa hukuncin abin da ya faɗa kuma? To shari'a mai sauƙi ne, kowa Ubangiji na karɓansa daidai da abin da ya zo da shi. To amma wannan kiɗe-kiɗen da ake ba shine ɗariƙa ba. Lazimi da yafe da yamma a gida, da wazifa a jam'i a da'ira, da zikirin juma'a a jam'i a dawiya, shine wannan ɗariƙa kawai. Yawwa, kai ma kanka wahalar da kanka dan kai ɗan agaji ne ka ce kai ɗan ɗariƙa ne. In kana lazimi kana wazifa shikenan. In kana lazimi kana wazifa kana zikirin juma'a kana sa kayan agaji, to kai ɗan agaji ne, ɗan ɗariƙa. In kana lazimi kana wazifa kana zikirin juma'a kana sha'iri, to kai sha'iri ne, ɗan ɗariƙa. In kana lazimi kana wazifa kana zikirin juma'a kana zuwa da'iran zikiri, kai zakiru ne, ɗan ɗariƙa. In kana lazimi kana wazifa kana zikirin juma'a kana wa'azi, kai malami ne, ɗan ɗariƙa. In kana lazimi kana wazifa kana zikirin juma'a kana zuwa gun maulidi, kai masoyi ne, ɗan ɗariƙa. Amma ko a gun maulidin kake kwana, in baka lazimi da wazifa kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ko duk kasidun garin nan kai su, in baka lazimin da wazifa kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ko duk wa'azin garin nan kai kake yi gaba ɗaya, in baka lazimi da wazifa dai kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Mai lazimin safe da lazimin yamma da wazifa da zikirin juma'a shine ɗan ɗariƙa. Ita kuma ɗariƙar alkhairi ce da albarka. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa cewa, mene shi yake faɗa a Ruhul Adabin nan cewa falaysa fi ardi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuflihu mukammila shuruduhu almuqarrara mukhabidan adabuhu mu'tabara mu'azziman li ahliha jami'an la siyama al-khasat kun mudiya. Ɗariƙa an gina ta ne akan ladabi da ilimi da ibada. Ladabi da ilimi da ibada su suke jagorantar ɗariƙar Tijjaniya. Wajibinka ne in ka shiga ɗariƙa ka lazumci ladabinka a zahiri da ɓoye. Wajibi ne in ka shiga ɗariƙa ka lazumci ilimi, ka san ilimi, ka san shige da fice duka, sannan kuma ka mai da hankalinka ga ibada. Shine abin da ɗariƙa take koyarwa. To Maulana Shehu Tijjani ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya bashi wannan ɗariƙa, kuma haka Shehu ya zo ya nasharata. Yau shekaran Tijjaniya 300 ake nema. Da Shehu Tijjani ƙarya ya zo da shi, da Allah ya yanke shi. Manzo Allah yana faɗa cewa wanda duk ya zo da wani abin da ba na Allah ba, in qaba'a, me hadisin yake faɗa ne? Wan fasala ma kana lillahi dama waqta sala wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wan fasala. Duk wanda ya zo da al'amarin Allah to za a yi ta yi, za a yi ta yi, zai ta yaɗuwa. Wanda ya zo da al'amarin kuma da ba na Allah ba to zai yanke kuma zai lalace abin gabaki ɗaya. Shekara 300 har yau duk batijani batijani ne. Kuma ita Tijjaniya ba ƙungiya ba ce. Ba wani shugaba ɗaya da ya ce shine shugaban Tijjaniya, shine chairman ɗinta. Ko ɗazu nake ganin wani bawan Allah a Facebook ya ce in ka ji 'yan ɗariƙa sun ce shugaba, to da Annabi Muhammadu suke. Amma kuma duk wanda ya kira wani shugaba to da shugaban ƙungiyarsa yake. Amma mun kace an ce shugaba, to da sayyidina Rasulullahi ne, shine shugaban mu, shine shugaba. Yawwa, in dai ka ji mun ce shugaba to da Annabi muke. Shi muka sani, shi muka sa a gaba, ta tasa muke, ta shi Allah yake. To don haka Maulana Shehu Tijjani ya karɓi wannan ɗariƙa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To magana kan ɗariƙa yana da yawa, kuma shi kansa tarihin Shehu Tijjani a gurguje ake yi saboda sha'anin lokaci. Yanzu daga nan ma zan tsallaka kawai wafatin Maulana Shehu Tijjani da abubuwa da suka faru da yawa, wanda Shehu Tijjani har ya kai cewa girma ya zo, Ubangiji ya kaddara Maulana Shehu Tijjani a wata dare ta Juma'a ranar Alhamis a shekara ta 1230. A wannan dare Maulana Shehu Tijjani yana da shekara 80 dadai a duniya. Bayan ya yi sallan asuba, ya yi lazumin safe. Shehu Tijjani fa ya yi sallan asuba, ya yi lazumin safe, ran da zai koma cikin haske.
In dai kamar Shehu Tijjanin da ɗan ɗariƙan ne, girman wulayansa bai hana sa lazumin safe da lazumin yamma ba. Kamar Shehu Tijjanin da shi ya zo da ɗariƙan, girman wulayansa bai hana sa sallan asuba ba. Kamar Shehu Tijjanin da shi ya zo da ɗariƙan, girman wulayansa bai sa duk abubuwan alheri ya daina ba. In wani ya ce nasa ne shi kuma baya kan wannan abubuwan, ya gwada ba na Shehu Tijjanin ba ne shi. To Shehu Tijjani sai da ya sallan asuba, ya lazimi, ya kishingida, to shikenan kuma annabi ya bayyana masa, shikenan kuma sai aka koma cikin hasken Allah. To mun takaita tarihin ne saboda sha'anin lokaci. Yanzu haka muna da Maulidin Shehu Tijjani wajen guda biyu a gaban mu. To zan faɗi wasu abu daga halayen Maulidin Shehu Tijjani, saboda shine mafi abin da za mu ɗauka na darasi mu ƙananan almajirai da muke tare. To ɗan uwa, mun ji tarihin Shehu Tijjani kaɗan da irin gwagwarmayar da Shehu Tijjani ya cikin ilimi. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana ɗaya da duk malaman duniya sun sallama masa akanta, kuma ba a taɓa ganin malamin da yayi wa kansa adalci, yayi wa ilimi adalci, yayi wa mutane adalci irin Shehu Tijjani ba. Yace: "Idza samitum anni shay'an fadnuhu bi midani shar'i, fama wafaqa fakhuduhu, wa ma khalafa fatrukuhu." Duk abin da kuka ji an ce ni na faɗa, to ku auna shi da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. In yayi daidai, ni na faɗa; in bai yi daidai ba, to ba ni na faɗa ba. Wannan adalci ce. Duk abin da ka ji an ce Shehu Tijjani ya faɗa, ka kalli akwai irin abu a Qur'ani, in babu to ba shi ya faɗa ba. Ka kalli akwai irin abun hadisi, in babu ba shi ya faɗa ba. To kaga dama wani ne ce Shehu zai yi a maka ƙarya, ya ce zai yi, amma maganin an ƙarya shine duk abin da aka zo ku auna shi da Allah da Annabi. To shi Shehu Tijjani bai san kowa ba sai Allah da Annabi. Shekaransa 7 ya haɗu da Allah. Wanda ya dace Qur'ani yana tare da Allah kenan. Shekararsa 7, shekararsa 14 yana cikin Annabi. Duk hadisan manzon Allah da aka rubuta su ta sai ɗin nan bai ya haddace su. Shekaransa 21 ya fita neman bayin Allah. Shi bai da wani abu dama nasa sai na Allah. Mata da aka aura masa cewa almar'atu tuhibbul wisal wa Tijani yuridul ibada, sai tafi ya bata hidima, ya sallame ta, ya mata afuwa. Sai daga baya yarta wasu bayansa kuma ya aura, sai da mabaruka da mubaraka. To dan haka za mu ji wani kaɗan daga cikin halayen Maulana Shehu Tijjani. Maulana Shehu Tijjani yana daga cikin halinsa tantance komai don tabbatar da gaskiya. Duk abin da ya zo, Shehu Tijjani mafi girma da gaskiya yake ɗauka. Shi yasa a mazhaba ma Shehu Tijjani ba malike ne. Yawwa, kaga mu yanzu Ash'ariyawa ne, Malikawa ne, Tijjaniyawa ne, Ibrahimiyawa ne, mu kan Maharazumawa ne ko? Yawwa, so don haka Maulana Shehu Tijjani komai sai ya tantance, tsabar gaskiya yake ɗauka. Yawwa, wa bainahuma umurun mushtabihatun, Shehu Tijjani baya ciki. Shi duk abin da yake da kokonto ko wani abu, shi yasa sanda aka ce Shehu Tijjani ai siga da kitsan alade ake ko da ya ce to na daina sha. Da aka je aka duba, wasu suka je har kamfani suka tabbatar ba da shi ake ba, suka zo suka gaya masa, ya ce ai na daina sha ne dan Allah, kuma shikenan na bashi. A ai dan Allah na daina sha, tsoro nake kan na saba Allah, sai na daina sha saboda kan na saba Allah, to na daina. Shikenan bai sake dawa ba, amma kuma bai hana a sha ba. To Shehu Tijjani daga cikin ɗabi'ansa tantancewa don tabbatar da gaskiya. Sannan Maulan mu Shehu Tijjani yana daga cikin ɗabi'a Shehu Tijjani ambaton Allah a cikin kowane hali. Kaga ya dace da kakansa ko? An tambaye sai da Aisha yaushe annabi yake zikiri, kana Rasulullahi yadhkurullah fi jami'i ahyani wa fi kulli ahyani. Manzon Allah na ambatan Allah kowane yanayi ake ciki. To Maulan mu Shehu Tijjani shi ma yana ambatan Allah cikin kowane yanayi. In ana zaune zikiri, ko ana tsaye zikiri, in ana kwance zikiri, in ana tare da iyali zikiri, in ana cikin almajirai zikiri, in ana kan tafiya zikiri. Duk halin da Shehu Tijjani yake baya rabuwa da ambaton Allah. Maulana Shehu Tijjani ya ce kaga duk abubuwan da Allah ya ce a yi na ibada ya musu iyaka da lokaci, amma ban da zikiri. Kawai cewa zikirullah zikiran kafira. Kaga yanzu sallah dai ba za ka yi asuba yanzu ba ko? Allah ya mata lokaci, kuma biyu za a yi da goben ma. Yawwa, kaga yanzu dai ba za ka yi azumin Ramadan ba ko? Allah ya mata lokaci, kuma in ta zo 29 ne ko 30. Kaga yanzu dai in ka ba da lissafin zakka a January, kaga yanzu ba za ka sake ba in kai sadaka ce. Ita ma kuma tana da lokaci, tana da adadin abin da za a yi. Kaga yanzu duk kuɗin ka ba za ka yi aikin haji yanzu ba ko? Lokaci ya wuce, sai kuma lokacin ya sake dawowa, kuma tana da iyaka da yadda za a yi ta.
Amma zikiri kuma yanzu sai ka tashi ka fara la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In ga dama sai ka shiga ban daki kawai sai ka la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan, lafiya lafiya. Kuma inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Su waye ne ulil albab? Ma'abota hankali a wajen Allah su ne alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. To ma'abota zikiri su ne ulul albab, wanda mai hankali ne shi a gurin Allah. Dan ma'abota duniya sun ce masa mahaukaci, yana da damuwa? Kai zikirinka da yawa, har Annabi ya ce udhkurullaha kathiran hatta yaqula almunafiquna innakum majnun. Ku ambaci Allah zikiri da yawa har munafikai su ce mahaukata ne ku. Wani ya ce ma mahaukaci dan zikiri, manzan Allah ya ce shi munafiki ne, Allah ya ce kai mai hankali ne. To kai banda tsalle da juyi akwai abin da ya rage maka? Ai zikiri, ai ta zikiri kawai. Kuma ya ce ku zikirullaha zikiran kasira hatta yaqula almunafiquna innakum murra'un. Ku ambaci Allah zikiri da yawa har munafikai su ce ba dan Allah kuke ba. Wani ya ce ba dan Allah kake ba, a gun Annabi sunan shi munafiki, a gurin Allah kai sunanka mai hankali. Kana da asara? Sai daɗi da nishaɗi ai kai kam. Dan haka kar a bar la ilaha illallah ta huta, a matsa mata, a kirata, a ambace ta, a yi ta da daddare, a yi ta akan mashin. Kai zikiri kana ana tafiya akan mashin. Ni wallahi kana tafiya, ni in ka wuce ni ma na ka bata mai, wallahi yana so ka yi zikiri. To zikiri ba a yi dariya kuma. Duk abin da kai ibada yana shiga banda zikiri. Ko yanzu kaga wata zuciya ta burge ka, hankalinta ba zai dawo kanka da wuri ba. Ma Jabir, ko nake ga ku da ba ku da matsaya, sai ka fara zikiri. In ta jiyo ta ganka, Allah sa kwalliyanka yayi, to kaga shikenan za ta iya neman ya kake sai kwa. Shi zikiri ba a yi dariya, ba a yi da yawa. Kuma manzan Allah ya ce kowane abu yana da abin da yake da wanke shi, amma zuciya ba ta da mawanki sai la ilaha illallah. Li kulli shay'in faqal wa faqalatil qalbi la ilaha illallah. Kowane abin ya datti akwai abin da ake wanke shi da shi, amma zuciya in ta datti sai zikiri, sai zikiri. Yanzu da mai karkataccen hula zai zama zakiru, kana ga Najeriya da bata daidaita ba? Eh, yanzu professor za a baka shugaban kasa yau, akwai wanda zaka bari ya kwana da yunwa? Eh, ai an ba zakiru rabarwa zai yi ai gaba ɗaya, zai a zo a rasa kuɗin budget ma duk ya rabar. To ai zikirin Allah da yawa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. To haka kuma yana daga cikin halayen Maulan Shehu Tijjani. Sannan kuma yana cikin halin Maulan Shehu Tijjani, ɗabi'unsa shine Shehu baya rabuwa da carbi. Ko yaushe Shehu Tijjani na tare da carbi. Kai ba Tijjani ne, kana tsoron a ganka da carbi? Kai ba Tijjani ne, kana tsoron ka je wata ma'aikata wata alfarma kar a maka? Kaga ina maganar carbi, ka wannan carbi ka ganshi. Eh, kaga Allah kenan. Ina maganar carbi na samu kyautan carbi, kuma Allah ya saka da alheri. To kai ba Tijjani ne, yana bayyana sai ka gane shi. Yawa, an kai ba Tijjani ne, kana ƙoƙarin ko ina a ganka da carbinka. Shehu Mansur yana faɗa ko da wuya ka riƙe carbi ka rinka ja kana wani munafiki ne, wani mugu ne, wani ɗan iska ne, wani matsiyaci ne, ko da wuya, ko zai wahala. Yawa, sai dai ina ma kuma kana karɓar magani a asibiti. Eh, to in dai ba mahaukaci ba, ba wanda zai riƙe carbi yana ja yana ga mutane. In dai ka ga riƙe shi, to istighfar da yi, ko salatin Annabi, ko wani sunan Allah za a kira, ko zikirin Allah za a yi da shi. To shi carbi kenan. Shi carbi wani alama ce da take alamta wannan mai yawan neman gafaran Allah ne, wannan mai yawan salatin manzon Allah ne, wannan mai yawan neman kusanta da Allah ne. Saboda shi hablul wisal ake ce masa, ai igiya ce da take sada mutum da Allah. Yanzu dai in ka zo kana da carbi, ka zauna kaga ba komi, ba data, ba kati, ga carbi, sai me? Sai istighfari, sai zikiri, sai salati. Dan haka Shehu Tijani baya rabuwa da carbi. Duk inda zaka je ka, to in dai dama abu dan Allah kake, kaka damu da tsoron magana. Ni wallahi ba abin da baya damuna akan harkar ɗariƙa kamar magana. Babana bai bari ba, bai sa ranan bari ba, bai shirya yaushe zai bari ba, fata yake mutu akai. Na ji ya faɗa. Shehi na bai bari ba, bai shirya bari ba, bai shirya yaushe zai bari ba, fata yake ya tashi akai. To duk halitta ba da wanda ya fi su. To ba kuma dan wata matan da ya sai ce Wani abin da nake ban fahimta ba ko ban gane ba, je can da ganewar ka, ban nema ba. Wanda yayi sanadin zuwa na duniya a kai yake, wanda na kama shi ya kai ni ga Allah a kai yake, to na zaba wa kaina, na gode Allah akan haka. Kowa sai yanda zai yi. Shi yasa ni da yawa yan dariƙan ma sun shayi da ni akan carbi. An ya ce wai carbi, ai sa carbi a wuya yana kawo talauci. Na ce oh, kaga inda muka samu matsala, bambancin mu da kai. Kai ka ɗauka carbi Allah ne, zai iya hana ka arziki, zai iya baka. Ni kuma na ɗauka abin da zan ambaci Allah ne, sai dai ni ma in samu kuɗi in saya, shi kan bai sai komai ba. Na'am, ashe gunki ne naka. Ai ce a a a a a, ai wai na fi shi gaskiya. Sai to me zai sa shi ka talauci? Na ga babana da shi, na ga shi al'ara azumi da shi, na ga magani ai ni kan ko. To dan haka mu yi ƙoƙari kar mu rabu da carbi, saboda ba a son da'awa. Ko lokacin mu ya kuta fari da masu sa carbi a waya zamanin Shehu Tijjani, in za a yi fada sai a kama carbin a shaƙe ka da shi. To yanzu kai haka sai ka je ka fada, an gama fada ai. Ai yanzu fada da kuɗi ake. Yau duk inda suke ka nemo su, ka nemo su, ka kashe su cikin hanya mai kyau. Yawa, to hanya mara kyau ma samuwa yake ne. Yanzu halal din ma tafi sauƙin samuwa. Inda kana da inda zaka je ka samu, to zaka samu. Yawa, to don haka mu ƙoƙari mu zama muna koyi da Shehu Tijjani cikin wannan. Yawa, amma kar ka ji tsoron cewa kai sayyidi kawai, duk abin da za a faɗa a faɗa, kai dai ka nufi Allah kawai, shikenan. Na'am, yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Maulan Shehu Tijjani shine Shehu in yayi sallan asuba baya fita a masallaci sai yayi wabaha, kuma ba yana yin ta ne public ba, shi yana ɗan yin ta ne a keɓe. Baya so a alamta cewa ai ga wancan bawan Allah kullum yana masallaci bai da aiki sai walha ko. To mu ma a nan muna da ɗaya ko kakakanmu Alhaji, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka muka tashi ko Alhaji Malami dan Koli, kullum ayi sallan asuba ba haka. Ni a gun sama kafin ma na iso a littafi na san ba a yin nafila bayan asuba, ba a yi da safe, sai zai ce ku leƙa bai ko rana ta fito. Can shekarun da ba wayoyi ma a hannunmu, to in an ga rana ta zai yi nafila. To wannan dacewa yayi da Shehu Tijjani. To kuma a keɓe. Sannan kuma haka bayan mangariba Shehu Tijjani yana zama a masallaci har isha. To shi ma Alhaji mun ga wannan ana kai ko duka sallolin haka tsakanin la'asar da magariba Shehu Tijjani baya fita a masallaci sai an yi magariba, baya fita sai an yi isha, baya fita sai kuma lokaci ya ja. To mu ma a nan muna da Alhaji, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma iyayenmu duka akan haka suke, mu ma Allah ya sa mu mu zama haka din. Yawwa, to ga wata kuma ɗabi'a ta Maulana Shehu Tijjani din shi ma da yana da kyau, prof, sai a gwada ko. Maulana Shehu Tijjani sau ɗaya yake cin abinci a rana lokacin wabaha. Yana cikin ɗabi'ar Shehu Tijjani, lokacin wabaha in ya ci abinci sau ɗaya to shikenan sai gobe. To sai a yi ƙoƙari a yi koyi ko. Na'am. Yana cikin ɗabi'un Maulana Shehu Tijjani, Shehu Tijjani mai yawan salati ne ga Annabi. Shehu Tijjani yana yawan yi wa Annabi salati, yana yawan yi wa Annabi salati. Ita salatul fatihin nan salati ce da Annabi ya ba wa Shehu Tijjani kyautanta, kuma ta tattare dukkan wani salati. Duk abin da baka karanta na salati to bai kai wani ushirin ushirin salatul fati ba, saboda kowane abu yana girma da abin da ke cikin sa ne. Yawwa, tunda dama ba zaunan nan abu ne shugaba ya tsalamta salati ɗaya ce kar a yi wata sai ita. A wannan ba sabon abu ne a shari'a. To Maulana Shehu Tijjani mai yawan salati ne ga Annabi. Kaga bayan lazimi da wazifa fa kenan. To kai ma bayan lazimin ka da wazifa, to ka zama mai yawan salati ga Annabi. Duk abun da kake nema salatin Annabi ya ishe ka. In kuɗi kake so, salatin Annabi ya ishe ka. In zunubi ne ma ya katutu, salatin Annabi ya ishe ka. In lafiya kake nema, salatin Annabi ya ishe ka. In ilimi kake so, ɗau salatin Annabi kai ta yi. In ɗaukaka kake so, ɗau salatin Annabi kai ta yi. In kariya kake so, ɗau salatin Annabi kai. Duk wani abu, in wilaya kake nema, ka yi wa Annabi salati, yi wa Annabi hidima, ita take ba shugabantar da mutum. Da haka duk wanda yake neman wani abu yayi da salatin Annabi. Maulan mu Shehu Tijani duk mukamin sa na yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. To Allah rabbul izzati ma fa yana yi. Allah da baya da buƙata abun kowa, baya nema abun kowa, shine yake da komi, kowa abun sa yake nema. To yana yi wa Annabi salati saboda girmamawa. To mu kuma sai mu yi a matsayin ibada. To Maulan mu Shehu Tijani yana da kuma tsayuwa akan dokokin Allah da shari'ar manzon Allah. Duk abin da ka san hududullahi ne, Shehu Tijjani baya ƙetarawa. Duk abin da ka san huququllahi ne, Shehu Tijjani yana ba da su cikakku. Abin da Allah ya umarta a yi, Shehu Tijjani yana cikawa. Abin da Allah ya hana, Shehu Tijjani baya isa gurin. Shi yasa a mazhaba ma ya zabi Malikiya. Sannan duk abin da umarnin manzon Allah ne, Shehu Tijjani na kiyayewa ya ɗabbaka shi. Duk abin da hani ne ga Annabi, Shehu Tijjani na gudunsa, baya aikata wannan abubuwan. Don haka wajibi ne in ka ga mutum Yana nasabta kansa da Shehu Tijjani kuma baya kiyaye shari'ar Annabi, baya kiyaye dokokin Allah, wannan ba na Shehu Tijjani ba ne, bai yi koyi da Shehu Tijjani ba. Yawwa, in dai kana son mutum za ka yi koyi da shi. To Shehu Tijjani yana son Annabi, shi sai yake koyi da Annabi. To kai ma wajibi ne in kana son Shehu Tijjani sai kai koyi da Shehu Tijjani cikin ɗabi'unsa. Sannan na daga ɗabi'un Shehu Tijjani, yanda manzo Allah bashirun nadir ne, to Maulana Shehu Tijjani shi ma bashirun nazirin ne. Ma'ana Shehu Tijjani mai gargaɗi ne kuma mai umarni ne. Duk abun da ake yi, Shehu Tijjani mai umarni ne da alheri, mai umarni ne da alheri kuma mai hani ne da mummuna. Yawa, duk abin da hadisin Annabi ya zo, marar aminkum munkaran, ina Shehu Tijjani to akai yake. In ya gana ana ba daidai ba zai yi magana, in ya ga ana ba daidai ba zai hana, in abin da za a yi da dukiya ne zai hana, in abin da zai yi da karatu ne zai yi, in abin da zai yi da magana ne. Dan Shehu Tijjani a da'irar wazifa Hassan da yake zama da shi, ko zama ka bata sai ya taba ka, sai ka gyara. Baya bari a saba wa Allah Shehu Tijjani. Shehu Tijjani baya wasa, ko da wasa zaka saba wa Allah, Shehu Tijjani ba zai bar. Duk abin da ka san zai tabbatar da addinin, Shehu Tijjani akai yake. Bai san wasa ba sam, baya wasa, kuma hadararsa ba a wasa da ita. Wajibi ne duk mai bin Shehu Tijjani shi ma ya zama na haka. Duk abin da ka san zai saba wa Allah, bai dace da koyarwar manzon Allah ba, ka guje shi. Duk abin da kan zai daɗaɗa wa Allah, ya dace da karantarwar manzon Allah, to ka so shi. Wannan shine koyi da Shehu Tijjani. Ai ba a san Shehu Tijjanin ba ne, ba a san shi ba ne. Ko wasa Shehu Tijjani bai taɓa kauce shari'ar manzon Allah ba. Ba a taɓa ganin shi cikin wani halaka ko wani aibi ko wani laifi ko wani kuskure ba. A tsarkake ki dama tsarkakakku ne, jinin tsarki ne su. Ba a taɓa ganin Shehu Tijjani cikin wani datti ko cikin wani abu na ko ai harkar ilimin na fa ba a taɓa ƙure Shehu Tijjani ba. Da an taɓa yin wata magana aka ƙure Shehu Tijjani yau da ana ta gama ai malamin na kuma kaza ai kaza. To ko a ilimi Shehu Tijjani ba kan wallasa ba ne, malaman duniya su ne a ƙarƙashin sa. To don haka yana cikin ɗabi'ar Shehu Tijjani tsayuwa akan shari'a, yawowa da kuma umarni. Maulana Shehu Tijjani yana cikin ɗabi'unsa shine aikata umarnin manzan aikata ɗabi'ar Annabi ko bai umarni ba. In Annabi yana abu ko bai umarta ai ba, Shehu Tijjani yana kwaikwayon wannan abu. Kamar shan zuma, manzo Allah yana son zuma, Shehu Tijjani na shan kabewa, Shehu Tijjani na sha, Annabi na duk abin da ko manzo Allah bai umarta ai ba, in dai abin ya dace muradin manzo Allah ne, to Shehu Tijjani yana tsaya akan wannan abin shi ma. Yawwa, sannan Maulana Shehu Tijjani yana sa tufafi mai sauƙi. Yawwa, ba daga kawun goshi a rasa gane malam ne ko honorable ba ne. A'a, ban tafi wani waje ba, a inda nake. Ma'ana a rasa gane malami ne wannan ko wani sarki ne, ba za ka ga Shehu Tijjani ya irin shiga tunda lokacin duniyan masu mulki ake. Ba za ka ga Shehu Tijjani da wani irin shiga kamar wani hamshakin mai mulki ba. A'a, daga te ka gan shi ka san bawan Allah ne, kuma bare sa kaya galaga ba, bare sa ya ga gun kaya dan daga an gonshe sufi ne, ka gafara can talaka ne, ba wani sufi. A ga yawa sufaye kwalliya, kalli Shehu Ibrahim mana. Eh, tsawa sa wani yayyajen kaya ana ganin ka ce sufi ne, wannan talaka ne. Allah ka wadata mu. Tun haka Maulana Shehu Tijjani yana sa kaya masu sauƙi, haka Annabi yake ko. Walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfi fiha ibn waqti yashbahu wa yarkabu ahyanan jawadan wa marratan imaran wahinan majilan yataqallahu kazalika fil malbusi wadibi fa'ihun yujalisu aqwaman wal aswatu turfa'u wa yamzahu ahyanan yuwallifu marratan wama haba mulkan qaddu fasha'anu arfa'u wama aqar miskina yad'u jami'ahum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulana Shehu Tijjani haka yake shi ma. Yawa, ko kaya shau mai sauƙi yake sawa, in ka gan shi ne ka san wannan bawan Allah ne, ba buƙatan ka ce aka maka Allah ga sadaka. A da kaga san akwai wanda kana mai shi malam ga sadaka, sai dai cewa ba mai bara ba ne ko. Yawa, to Shehu Tijjani baya cikin wannan. Ka gan shi dai kaga dan gaye, amma ba zai nuna ma ai wanda ya fi kowa ko babu kaman shi ba. Ko ba zai sa kaya ba guga ba, ba zai sa kaya kuma a yayyage ba prop kuma saboda daga an ce wannan sufin sufi ne. A to Shehu Tijjani ba zai haka ba. To don haka mu ma wajibi ne almajiransa mu kula. Haka nan a gidansa ko hadararsa ba a saba wa shari'a. Maulan mu Shehu Tijjani, ka san shi da shari'ar Annabi kuwa? Shehu Tijjani ba ko kaza ya saya zai yanka gobe, to sai ya siyo zakaran da zai haɗa ta da shi saboda adalci da kiyaye shari'a. Ko akuya ya saya, to sai ya siyo mata taure saboda adalci da kiyaye shari'a.
Ko bayi ne, Shehu Tijjani rana ɗaya sai da yanta 15 bayi. Ko bayi ne sai adalci yake musu, ba azabtarwa. Shehu Tijjani koyi da Annabi, baya wasa, ko ba a wasa da shari'ar Annabi a gidansa, hadararsa. Ko ka nasabtu da Shehu Tijjani, ko ka liƙa hoton Shehu Tijjani a wuyanka, in baka koyi da ɗabi'un Shehu Tijjani, baka lazimi, baka wazifa, to kai ba Tijjani ba ne. Ba dai kuma wani Shehu Tijjani namu kake bi ba. Na'am. Kuma Shehu Tijjani baya bin al'ada. Ko yanzu mai shahararriyar al'ada a garin nan, eh, wani duk bayan garin ba ne. Allah ya wadata mu. Na'am. Mining ba al'ada ba ne, wani abu ne da mutanen kirki suna yi, 'yan duniya suna yi, kowa suna yi. Ko ka ce dai al'adan garin nan, ai shi sa sutura kowa. Yanzu dai al'adan ai kowa na sa manyan kaya da ana gani ko yawwa. So don haka Shehu Tijjani dai wannan al'adan, a ce ga wani abu kowa na amfani da shi, har ma in ka baka amfani da wannan abu, wani gani yake kaman a wani kam ina ga kaza kaza ne. Saboda ka san matsalar yanzu neman tuwo ya sa ba a tuna ma me al'adu. To Shehu Tijjani ya taɓa haƙura da sa turaren miski. Lokacin al'ada ne kowa yana sa turaren miski. Yanzu wani ma ya fi shekara bai sa turaren ba ma, balle ka ce al'ada ne ko. Yawa, wani basilin, wani ma ba shafa yake ba. So don haka Shehu Tijjani ya taɓa haƙura da shafa turaren miski saboda an mai da shi al'ada. In baka sa turaren miski ma gani ake kaman baka kai ba. Kamar yanzu dai al'ada ne, ba al'ada ba ne ma kace ana sa wannan mai kamar les ɗin nan, kayan maza, me sunanta ne? Malles. Ai ba al'ada ba ne ko, tunda nan ba mai ita to bata zama al'ada. Duk wani abun da zai zo in baka yi ba sai a ga kaman an ji jiki. To wannan Shehu Tijjani yana fita a cikin wannan al'abuwan. Kuma haka nan duk al'adojin mutane Shehu Tijjani ba yi. Yanzu al'ada ne wanda ya zo ko shi zai yi wa wanda ya samu gaisuwa. Shehu Tijjani in dai shi ya ganka kawai shi zai ma sallama ne. Ko ka shi ne a zaune kana tsaye zai ma sallama. Ko shi ya zo kuna zaune zai muku sallama. Ko tafiya yake, duk wannan abun ko shi zai zace da Annabi ne, ba ruwansa shi. Dama ana ƙoƙari ne, ka san saboda mutane ne suke da dan wani abu kamar na reni. Yaro ƙarami za ku haɗu jira yake ka gaishe shi. To Annabi sai ya ce shikenan, wa yusallimu saghiri al khabiri, ƙarami yayi babba sallama. To Shehu Tijani ko yara gani zai ce musu salamu alaikum, shi ya haƙura da wannan, yana jira su gaishe shi. Wal mashi ala raqib ko, to shi duk wanda ya gani Shehu Tijani zai sauke haƙƙin Allah kawai akan sai ce ma assalamu alaikum, saboda kyakkyawan ɗabi'a. Kuma haka kakansa Annabi yake. To dan haka mu yi ƙoƙari mu rinka koyi da ɗabi'un Shehu Tijani. Sannan Maulanmu Shehu Tijani baya son duk wanda zai zo ci Shehu Tijani shi wani. Shehu Tijani baya so a ci shi wani ne. Ko ga lokaci ai Shehu kai wali ne, babu kamar ka, kai Shehu kai kuɗi ne, ai kai Shehu kai sharifi ne. To baya son wannan mutum. Duk wanda zai zo ci shi wani ne baya son shi. To duk wanda mutane za su ma Jabir ka girma, ai kai ma yanzu ka kai, to cutan ka za su yi. Ai ma Sale ku ne za wuya yanzu, in ba ku ba wazi ba, to sun kashe ka. Ai Malam Kabiru ku ne diwani, in ba ku to an kashe ka. Ai Zakiru ku ne harazimi, to an kashe ka. Duk wanda zo a ku ne yanzu kai, ko daga an ce ma kai ne wane, kana ji to kai fada da Allah kenan. Eh, daga an zo an ce maka prof ku ne bayan Allah, babu riganka daban wannan ka daban, to an kashe ka kenan. Kana ji ko? Yawwa, Allah kawai ka ji tsoron sa, ka so shi, ka bi shi kawai shikenan. Amma wanda zai zo ya ce maka kai ne wani, kai ne wani, ƙarya yake. Ana ya hanguwa wa ga masa ga Shehu Tijjani ran da ya je ya gama masa ya ce masa anta mahabuban indallah, kai masoyin Allah ne, sai ce ana ka sani. Shi ji Shehu Tijjani fa aka ce masa kai masoyin Allah ne, ya ce ana ka sani, saboda tsantseni da kiyaye shari'a. To kaga yanzu da yawa masu waƙe su ce Shehu Tijjani a waƙa kaza kaza, da zai dawo sai ce wa ga muku, ana kuka ji ko shikenan. Idan an faɗa abu babin soyayya, kuma wani abun ba wai dan ba haka ba ne, hakan ne, amma saboda Shehu Tijjani baya so a haifar da wasu abubuwa, shi yasa sai ya kiyaye. Yawwa. Sannan Maulana Shehu Tijjani mai ciyarwa ne, ba a sauke tukunya a gidan Shehu Tijjani. Kullum akwai tukunyan baki, akwai na bayi, akwai kuma na iyalansa. Dama khairukum khairukum li ahli, iyalan Shehu Tijjani kan wannan suna cikin alheri. Yawwa. So don haka baki da bayi suna ciki su ma. Haka nan Shehu Tijjani yana raba gurasa da kansa ma wani sa'i. Sannan Maulanmu Shehu Tijjani Ko irin masu zuwa su sumbaci hannu sannan baya so shi Shehu Tijjani. Sannan Maulana Shehu Tijjani ma'abocin sallah ne a lokutanta, yana sallah a kan lokaci. Kana bin Shehu Tijjani, ka zo ka haɗa azahar da la'asar da magariba da isha, kuma kai almajirin Shehu Tijjani ne ko? Ballantana kuma ka ce kai na Shehu Tijjani ma ba a ganin ka a sahun sallah, kwataƙila ma ba ka yi. An tambayi matarka ta ce ba ka sallah, kuma in ta magana ka ce kai na Shehu Tijjani ne. A'a, ba dai Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani baya wasa da sallah a ran da zai wafati ma yayi sallar asuba. Ni wallahi Allah ya sani, ni babban abin da nake nema, so nake yanzu in zan mutu gobe da safe, Shehu Tijjani ya ce ai da shi muka yi, da shi muka yi isha, tunda da shi muka yi. A samu wani dai da zai ce ai jiya da ni yana cikin shaidun da na fi so. Masoyin annabi kan ko ba faɗa ba an san ni masoyin annabi ne. Zakiru kan ko ba faɗa ba an san ni zakiru ne. Yawwa, amma so nake, babban abin da nake so, wani ya ce ai da shi muka yi sallah jiya, ko kuma ta ce yayi asuba fa ya kwanta, shikenan ko. Eh, to Allah dai ya sa mu daɗe. Amma yawa, to sannan kuma yana cikin ɗabi'un Maulan mu Shehu Tijjani, baya karɓan hadiya. Shehu Tijjani baya karɓan hadiya. Ko kaga kakansa yana karɓan hadiya, baya karɓan sadaka. Ko shi ma an tambaye shi, me yasa baka karɓan hadiya? Ce hadiya ta zama rashawa ne yanzu. Tun wancan shekarun fa, da duk wanda zai baka ba dan Allah ba ne. In mutum ya sati baya zuwa hazawiya, in ya zo gaishe ka sai ya baka 500 ko saboda kakka masa faɗa. Ko kuma mutum yana so sai ya baka hadiyan, sai ka karɓa, sai ce akarin kalla dama wallahi akwai dan wata buƙata ne da muke so a ma addu'a, cin hanci ya baka. Shehu Tijjani ce hadiya ta zama rashawa. Yawa, in mutum ba ku haɗuwa kuka haɗu yana tunanin sai ya haɗa ka da 1000, in ka ji ƙarfin ta ka kuma ba komai aljihu, kaga ba za ka masa faɗa ba. To Malam Shehu Tijjani baya karɓan hadiya, amma kuma bai hana karɓa ba, tun da hadisi ta habu ta habu. Shehu Tijjani duk abin da zai alamta ya jawo ana yin wasu abubuwan da ba a ka'idan musulunci suke ba, su yake korewa. Allah ya saka masa alkhairi. To yana cikin wasiyun Shehu Tijjani kuma da za mu faɗa saboda sha'anin lokaci. Maulana Shehu Tijjani yana mai umartan almajiransa, yana musu wasiya da jin tsoron Allah. Kullum ina faɗa, in an ce ka ji tsoron Allah, so ake yi tsoron Allah nan ba wai kana tsoron ai Allah zai danna ka a jahannama, Allah zai maka, a'a, ba wannan ake nufi da shine tsoron Allah ba. Tsoron Allah ma'anansa son Allah ne. Ma'ana son da kake yi wa Allah ba zai iya barin ka ka saba wa Allah ba, zai dawo da kai cikin bin Allah. Ko kuma ya zama son da kake wa Allah yana baka tsoro, har wannan tsoron da yake baka din ba za ka iya saba wa Allah ba, ba za kuma ka sakankance gaban Allah ba, saboda za ka tsorita wanda suka fi ka girma abun Allah sun haɗu da jarabawa, wanda suka fi ka alfarma abun Allah, Allah ya haƙura da su, wanda suka kai muƙamin ka ba Allah ya dawo da su. Irin wannan tsoron ake ji, amma ba ana tsorita ka cewa kai ai a rinka nuna ma kaman Allah mugu ba ne, ba shi ake nufi da tsoron Allah ba. Ya zama da gaske kake, da zuciyanka kake son Allah kake, yawwa, to wannan shine ake nufi da tsoron Allah. Amma za ku shiga sakara da hawiya da lazza da jahannama da ba shine tsoron Allah ba. So ake ka bautawa Allah dan shi Allah ne, ba dan wuta ba, ba dan tsoron kar a saka a wuta ba. In tsoron kar a saka a wuta kake, to wuta dawo ka mai da wuta wani abu. Ko ka rinka bauta Allah, kai ba wai kawai damuwanka aljanna ba, a'a, kai Allah kake bautawa. A adalcin Allah, in kai kaza ko baka cika daidai ba, zai baka aljanna, shikenan. Amma in kuma aljannan zalla kake nufi ba Allah ba, to sai zama aljanna kake nufi. To kaga wajibi ne wannan ma sai mun kula. Sannan Maulana Shehu Tijjani yana umarni ga mutanensa su yi riko da Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Shehu Tijjani yana shekara 7 ya haddace Alqur'ani. Wajibi ne ga duk Batijjani a ga sonsa da Alqur'ani, rikonsa da Alqur'ani. Haka Shehu Ibrahim yake, haka duk halifofin Shehu suke. Duba Maulana Shehu Ali Arazi, in an ce masa wannan aram ma ne, to zaka yanda Shehu da ya girmama shi. Wata ran anan tsangaya, Maulana Khalifa Shehu Tijjani ya shiga abun hawa yana magana, sai gaisa da wasu dai haka sun ga gaisa ne, sai ce mai aramomi ne, sai ya sake sabuwar gaisuwa. An ce aran ma ne wanda yake ɗauke da mu'jizar manzon Allah a kansa. To wajibi ne ka so Alqur'ani, ka so ahlul Qur'ani, kai ma kuma a gariƙonka da Alqur'ani. Shehu Tijjani a ɗariƙarsa, wanda ba zai iya karanta izu 2 kullum ba ma a bashi a karɓe carbi a hannun shi. To kaga wajibi ne a nemi Qur'ani, ko in an ajiye shi a kaɗe shi.
Haka kuma bin sunnan manzon Allah. In dai kai batijani ne, to sai an ga riƙonka da Alqur'ani, a ga mai da hankalinka da Alqur'ani. Dan shi yana yabansa, kitabun karimun min karimun munazzilun alayka karimun, kitabun majidun min majidun mumajjidun alayka majidun, kitabun jalilun, kitabun azimun. Aba shi yana alayka bihi, alayka bihi hablan min Allah ko haka shehu ya tar magana yana yabon Alqur'ani. Da haka batijani wajibi ne tsaya Alqur'ani. Sannan shehu yana umartan batijani da yawan ambaton Allah. Kana batijani, kar ka zama tsakaninka da zikiri sai a za'iran wazifa, sai a da'iran zikirin juma'a. Ka yawanta ambaton Allah. Yawa, zikirin Allah, zikirin Allah, zikiri da yawa. Yawa, kar an baka wata yar muƙaddamanci a zo zikirin juma'a kana saurare, ji kai wani muƙaddami ne. Kan sake jiki kai zikiri. Yawa, kuma ana kai wani dan malami ne, ka dan san abin da kana ana zikiri kana idan ka har bacci kake. Ka sake jiki kai zikiri. Cewa yana umartar mu, ana batija ne kai zikiri, ko kai wata shugaban wata ƙungiya ne, ana zikiri kana gim. Mamaki nake. In ana zikiri kana zaune kana nufin fa zuciyanka akwai duhu kenan. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innal qulub. Ana zikiri ranka a ɓace, ana zikiri ka zauna ko biyar ba ka iya ba mai zikiri ba, amma ana yabonka kana kaɗa kai kana jin daɗi. Ana kiran Allah baka ji daɗi ba, ana yabonka kana jin daɗi. Ana kiran Allah baka yi komai ba, ana yabonka kana ba da kuɗi. Yawwa, an kira Allah baka iya komai ba, amma an yabe. A fa ba almajiran Shehu Tijani ba ne. Almajiran Shehu Tijani da malamanta da almajiranta da muridanta da hadimanta, kowa ya zikiri. Zikirin fa Allah ake kira, ba Shehu Tijanin ba ne ma. Haka Shehu Tijani ya umarta. Sannan kuma in kana almajirin Shehu Tijani, san manzon Allah wajibi ne. Ka so annabi, ka girmama annabi, ka kishin annabi, wa tu'azzuruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. In kana almajirin Shehu Tijani, ka so annabi, ka ji annabi, ka fifita annabi fiye da babanka da babarka da ƴan uwanka, ka fifita annabi fiye da ranka da rayuwarka. In kana son kuma kai masa hidima, kai ta salati gare shi. Sannan in kana son annabi kenan, to shi kuma Shehu Tijani yana ƙara umartar mu da cewa girmama bayin Allah. Yawwa, ka girmama bayin Allah. Wani bawan Allah ya tarbiya, aka ce je ka nemo abin da ka fi a duniya. Ya ta yawo, sai je wata bola ya ga wani kashi, sai ya cika wannan kan na fi shi. Har ya ɗauko ya ce ya sarce, in kuma na samu jikan karnukan Ashabul Kahfi ne ba, tunda karan Ashabul Kahfi Allah ya yarda da shi. Sai mai race Allah ba abin da ya fi ni. Ya ce to yanzu ne ka samu. Kai ba ka iya girmama kowa, jira kake a girmama ka. Shau ya ce ka girmama bayin Allah, to a cikin bayin Allah za ka haɗu da na Allah. Duk inda ka sani Allah yana iya kai saƙonsa inda ya so. Ka girmama bayin Allah. Yawwa, kuma girmama bayin Allah na har wanda ba musulmi ba ka girmama su, musamman furfura ka girmama ta. Yawwa, shi yasa ma yana cikin ladabin dariƙa, mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al-khassat kun mudiya. Duk wanda ka ga dan dariƙa ne ka girmama shi. Sannan musamman muqaddaman cikin ta, musamman shehunan cikin ta, musamman kuma shehinka, wannan babu kaman shi abunka. Kuma har shehunan wata ɗariƙan da ba ɗariƙa ka girmama su. Yawwa, kullum ana faɗa cewa da shehunan da Shehu Tijjani duka annabi suke so a isa a samu. Yawwa, kai dai Allah ya maka ɗayyo ne ka samu ta gidan Shehu Tijjani, daga nan annabi za ka haɗu da shi, ba sai ka bi dogon layi ba. Rawaitu sahaltu dariqi ilal haqi li kulli muridin wasa. To ka girmama bayan Allah. Su kar kuna nan an ce bayan Allah ji kake sai masu riƙe carbi da sa gara da rawani su ne bayan Allah. A'a, ba su ba ne. Zaka iya ganin wani daga jerin wanda wallahi na Allah ne, na Allah ne. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa Amerika. Shehu Gajali ne ya gaya mana wannan kisa. A zuciyarsa sai ga wani tsoho ya ɗan tafi haka, ya ɗan kanka masu allaji haka, yana ɗan road up ɗin nan, faffauta yake da safe ko da ake ce masa ɗan motsa jikin nan ko exercise ko, ya ɗan sa gajeren wandonsa da ɗan rigarsa haka. A zuciyar mutumin sai ce kai, kaga wani bawan Allah, magana mai kyau fa, ce ga inda shekaru suka taɓa shi nan, ina ma ya je gida ya ɗau carbi ya koma ya ta ambaton Allah kawai. A zuciya ya faɗa, tsohon yana isuwa kusa sai ce to wa gaya ma ko kaɗai ne na Allah. Sai ya ci gaba da gudun sai wuce. Wanda ya kai ya ji zuciya, kaga ya wuce shi kenan. Da gajeren wando kuma a Amerika, ka ce Allah zai ajiye a wali a Amerika ne? To ka girmama duk wanda ka gani kawai.
Duk halittan Allah ka girmama ta, shine ka sanin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A duk abin da ka gani, ka kalli Allah a cikin abu, ka girmama Allah a cikin abu. Yawwa, in an ce wai ka ga Allah a cikin komai, ba ana nufin komai ya zama Allah ba ne. Wa kuma zai zama Allah? Wane mutum? Eh, kaga Allah, tasirin Allah da ikon Allah da ƙudurar Allah akan wannan abu ba ya so kai ya zama wannan abun bai maka hijabi ba, kana kallon ƙudurar Allah tare da shi. Ka san wani samamman abu ne daga Allah, Allah ya san da shi, ya san da zamansa, yana da ilimi a kansa, bai bukatan a cutar da shi, ya haramta zalunci a kansa. To shine wannan abin da ake so, shine ganin Allah. A cikin da riga sun ce ai komai Allah ne, kowa Allah ne, ba haka ake nufi ba. Komai kaga Allah a cikin sa ake so. Ka daina ganin kanka, ka daina ganin kowa, Allah za ka rinka gani. Duk abin da ka gani, kaga kudura Allah a tare da abu, kar ka cutar da ita, kaga girman Allah abun, ka amfana da ita, shine abin da ake so da kai. Wato sannan kuma Shehu yana umartar mabiyansa da su zama masu kyakkyawan ɗabi'a. Kana muridin Shehu Tijjani, to ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Duk abin da ake yi na nagarta a ganka a ciki, duk abin da aka san nagarta ne ka fita a ciki, kar ka shiga ciki. In ka kaga Shehu Tijjani haka Shehu rubuki, yanda Allah ya siffanta manzon Allah, wa innaka la ala khuliqin azim, haka aka siffanta Shehu Tijjani, khairu shuyukina dare bil idlaq, Imamu na Tijjani zil akhlaq, ma abocin kyawun ɗabi'a ne. Kai ma mabiyinsa ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a, ka zama mai haƙuri, ka zama mai gaskiya, ka zama mai yafiya, ka zama mai taimako, ka zama mai baiwa, ka zama mai haƙuri. Kar waya ya ɓata ana tunanin sayyadi ne. To a ga wata a ce ai daga gun sayyadi take. A kar ka yi haka, ba koyarwar Shehu Tijjani ba ne wannan, son zuciyarka ne in ka aikata. Sannan Maulana Shehu Tijjani ya ce mu guji husuma. Yawwa, in kar ka zo ba Tijjani ana faɗa da kai ko wani abu ne, to kamar da carbinka aljihu, sai a gane temporary mutum ne in ya zama dole din, amma haƙuri ya fi. Allah ma ka yi faɗa, wala in sabartum lakana khairan lakum. To da haka duk abin da za a yi, kar ka samu batijani ana faɗa da kai, ka zama mai faɗa koyaushe kai faɗa, to ka kiyaye wannan. Sannan Maulan mu Shehu Tijjani yana umartar mu da cewa mu zama masu kula da haƙƙin mutane, masu kula da haƙƙin mutane. Ko taro za ku yi, ku kula da haƙƙin maƙwabtanku. Ko masallaci kuka gina, ku kula da haƙƙin maƙwabtanku. Ko abu za ku yi, ku kula da hanyar maƙwabta. Duk abin da ya zama haƙƙin mutum ne, to kai ƙoƙari da a cuce ka da ka cuta, gwamma kai a cuce ka, da ka ha'inta gwamma ha'ince ka. Yawwa, duk abin da za a yi, ka kula da haƙƙin mutane. In kuna da maƙwabta za ku yi taro, za a ɗan sake da to ce musu za a yi. Yawwa, duk da dai Najeriya independent ce ko? Yawwa, in ka ga dama ka duk yadda ka ga dama, an dai a ƙofar gidanka ne, kaka je ƙofar gidan wani kawai ake so. Amma mu ba damuwar mu da independent ba, mu abin da annabi yake so shi muke so mu dace akai. Ka kula da haƙƙin mutane. Ko masallaci ne, akwai sanda ba a so ka kunna speaker, in kuma kai ya zama larura ne, suna ka ce ayi haƙuri ko haka ake so ka kula da haƙƙin mutane. Wannan fa abun da ma ba mu'amala ba ne ba, kuma ka saci abun wani ba, ko ka ɗauki, ko a haɗa baki da kai a cuci wani, ko a haɗa baki da kai a zalunci, wannan duka kar a same ka a ciki. Shehu yana umartar mu. Sannan kuma Shehu yana umartar mu da haƙuri. Kana almajirin Shehu Tijjani, ka zama mai haƙuri. A san ma in dai kai aka yi wa abu kan a zo ma an san za ka yi haƙuri kawai. Sama kuma zama masu ikilasi, mu rinƙa nufin Allah a cikin dukkan al'amuranmu. To wannan shine umarnin Shehu Tijjani. Sannan kuma zan karanta wasu abu da ƙarfe nawa daga cikin gargaɗin da Maulanmu Shehu Tijjani haba. Maulanmu Shehu Tijjani ya yi gargaɗi wa almajirai masu wasa da Alƙur'ani da hadisi. Kana ba Tijjani ba ka karanta hadisi, ba ka damu da Ƙur'ani ba, Shehu Tijjani yana gargaɗi a kanka. Sannan Maulanmu Shehu Tijjani yana umartan almajiransa kar su raina zunubi. Gargaɗi kar a raina zunubi, a kiyaye zunubi, kar a kiyaye. Yawa, wa inna li kulli malikin hima wa inna himallahi maharimuhu, kar a faɗa shi yin Allah. Shehu ya ce kayi zunubi ka tuba a yafe maka ma kaskanci ne a gare ka, kar ka yi yafi. To kai ne sai da kai laifi, yan sanda ka zo har angon suka ɗauke ka a mota, sai ka kira honorable ya fito da kai. Wani ya ganka an kama kai, an tafi za a ce an kama ka, kaskanci ne ko da ya fito da kai. Ko ka yi zunubi ka tuba a yafe maka ma kaskanci ne, da ba kai ba yafi. Sai dai in bayan da aka yi yayin mashi a ce to kar a ce za a shiga aljanna lahi qabil wa lahi sabi, a kuma sake. Yawwa, kar a amince da makarun lahi, Allah zai iya fasawa, ba zai fasa ba, amma zai iya. Ai yayi fiye da haka. Bilama dan ba'ura lauhil mahfuz yake daga kai ya kalla, kafiri ya mutu.
Shaidan da malami ne na malami kuma aka faɗa. In ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim ake faɗa kullum ko? Iblis kenan, a'udhu billah. Ko? A wato da irin wannan karkare na zunubi kana batija na ko me kuka yi aljanna ne aka je ka kaga ka samu Allah ya fasa. Ina ga daran ka Shehu Tijani ya samu an kore ka a cikin mabiyan nasa, ya zaka yi? Da mu kiyaye. To amma alfarman waliyai gaskiya ne. Yawwa, yanda duniya ta yadda da nata kuma take ba su dama su yanda suke so, haka Allah ya yadda da nashi yake ba su dama su yanda suka dama. In kana musu za a je ran da yawma tubulas sara'ir ne zaka gani. Shehu Tijani kuma ya ce mu kiyaye aiki da riya. Yana gargaɗin mu duk abin da za mu yi dan Allah. Kar mu damu sai an yaba mana, kar kuma mu ji tsoron a zage mu, kai dai kai dan Allah, kai dan Allah. Shehu Tijani kuma ya ce kar mu zalunci mutane, mu kiyaye zaluntar mutane. Shehu Tijani kuma ya hana girman kai. Kana batijjani, in an nuna ka batijjani ne kai, kana jin kai riƙaƙƙe ne, kai wani ne, kuma an jima aka je ka tsuguna shadda, aikin banza aikin wofi. Ko kana batijjani amma kana jin wai kai wani ne, kai ba komi ba ne. Fitsarin kan an riƙe ba yanda zaka yi, sauro ɗaya zai hana ka bacci, kai ba komi ba ne ai. Da haka ba daidai ne ga batijjani yana jin wai shi wani ba ne, ko kana jin kai arama ne ba ya ku, ko kai wani sayyadi ne babu ya kai, ko wani malam ne kai ba ya kai. Da Allah abba, an yi wanda suka fika kuma sai ka mutu ai wasu. To kar ka rinka zama mai girman kai, Allah baya son mutakabbiri. Yawwa, sannan kuma shi wace kar ku rinka da'awan matsayi. Abba, ai ni muqaddami ne, ni duk abin da yake da shi na izini ai ni ma ina da shi. Abba, ni yanzu gausi ne, ko kuma a faradu ne, ni kudubi ne kai, ko kuma duk bayan Allah ba su san akwai abin da ba su sani ba, kai ka sani. Allah ya keɓance ka da wani abu ya maka mukashi. Ai da Allah Shehu Tijjani duk ya hana wannan. Ko kuma ai ni dan Shehu mana ne. Ko yawa Shehu yana nasaba bi jiddin ake so da ƙoƙari. Kai waye ne ba kai dan waye ba ne. Yawa kai dan waye ne, to kai wa dan waye? Dan waye ba ta aiki. Dan Annabi Nuhu dan wuta ne, to duk babanka kowa ya kai Annabi Nuhu ne? Eh? Ko ba ka ba ne? To shikenan ai. In ka ce yanzu ka je lahira aka ce ni dan shewa ne, to dan Annabi Nuhu yayi wuta, ya ka bi shi baya, tunda dama Shehu nan magana annabawa ne. A so ake kai ka zama wani, kai waye ba dan waye ba. To nasaba ba ta da wani abu in ba za a bi Allah da ita ba. Yawwa, sannan kuma ƙananan abubuwan da za mu faɗa a cikin karamomin Shehu Tijjani nan faɗi takaitattu. Wala mu Shehu Tijjani babban karamarsa shine haɗuwa da manzon Allah. Shehu yana ganin manzon Allah ido a farke, ido buɗe, ya ƙabata lama naman. Wannan karamar Shehu Tijjani, yana ganin annabi idon sa farke. Wannan karama ce ta Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani yana cikin karamarsa karɓan addu'a. Inda Shehu Tijjani maka addu'a to shikenan ruwa ta sha. Yana a cikin karamunka a yashe mu an baka. Ka ce duk wanda yake karni na 13 inda ya imani da Allah da manzon Allah ya sallama, Shehu Tijjani dan aljanna ne. Wanda ya rayu shekara 80 da Shehu Tijjani da shekara 20 bayan Shehu Tijjani, inda ya imani da Allah da manzon Allah ya sallama, Shehu Tijjani dan aljanna ne. Haka manzon Allah ya lamunce masa karni, an ba shi ceton karni guda. To yawwa, sannan kuma yana cikin karamomin Shehu Tijjani iya tarbiya. Haka ake misalta Shehu Tijjani ma Shehu Ibrahim ko shehun idara ba yakunu ka Ahmadin, shehin da in yayi maka tarbiya kamar Shehu Tijjani, to shi Shehu Tijjani kuma ya tasa yake. Shehu Tijjani ya ɗauke ka zai kai ka ga Allah, zaka isa lafiya lafiya. Sai ka ji ma annabi yana cewa ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizatuka talamizani. Aka Shehu Tijjani annabi ya gaya masa saboda iya tarbiya. Kaza Shehu Tijjani ba rubutu yayi ba, mazaje ya gina. Kaga Ali al-Harazimi al-Barrada, Muhammad Gali, Ali Tamasini, ko a wadda iri irin manyan Shehu Tijjani dan fashi fa bugunu fashi yake fa. Caji ya ce ga can wani malami a garin ya mutu, gaje na naɗa muku shi muƙaddami, shikenan ya koma na Allah kuma ya koma wali, sai jan bayi zuwa ga Allah kuma. To haka Shehu Tijjani yana cikin karamarsa. Sannan kuma Shehu Tijjani yana cikin karamunsa amsa fatawa. Abin da ya gagari malamai amsa, Shehu Tijjani sai ya amsa. Wani bawan Allah ya zo masallaci ya san da lalitarsa, to shikenan sai ya dawo, sai wani ya ɗauka ya bashi. Sai ce kai wannan gaskiya kai ɗan aljanna ne, in kai ba ɗan aljanna ba ne matarsa duka sun saku. A sai malamai ya ce to wallahi ya sake, ai tun da ya ce ɗan aljanna ba wanda ya san ɗan aljanna sai Allah. Shehu Tijjani ya ce karɓi lalitan ka tafi, je ka yi matan ka ba su saku ba. Sai malamai sun ce a Shehu ya zaka ce matan ba su saku ba kaza kaza. Ya ce ba ni na faɗa ba, Allah ne.
Amma man kawo maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Ba shikenan ba, Allah ne ma ya faɗa. Kaga a kusa ne, amma hankalin su bai dawo wurin ba. Shehu Tijjani ya iya amsa fatawa. Wannan yana cikin abin da zamu faɗa cikin karamar Shehu Tijjani. Ɗan uwa, Shehu Tijjani magana a bakin a kansa manya ma yaya ko Shehu Ibrahim ba magana a kansa ba zai ba Shehu Ibrahim ba. To waye ma ko din a ciki? Duk wanda za a faɗa a cikin abubuwan da Shehu Ibrahim ya kekeshe ma, to wallahi baki yayi kaɗan ya faɗe su, balle Shehu Ibrahim ne, ballantana Shehu Tijjani, balle mai dungurungun kuma sallallahu alaihi wasallam. To dan haka abin da muke so da abin da ake so da mu shine mu so su, mu bi su, bin su bin Allah ne, mu yi musu hidima, mu yadda da su, yadda su yaddar Allah ce. Allah ƙara Shehu Tijjani karama. Abin da muka faɗa cikin kuskure to tarihi ne, kuma wannan ba wani ba tarihin Shehu Tijjani gaba ɗaya bane. A dubu ban faɗi ba fara irgin nan ma ban faɗi ɗaya ba a dubu. Eh, ban faɗi ɗaya ba a dubu, ban ma san komi ba. Wannan dai dan wani abu ne da na yi ijtihadi cikin soyayya. Wannan ma duk abin da na faɗa madadin Maulana Halifa Shehu Tijjani Ali Harazimi ne, cikin maganganunsa ne haka muka tsinci wasu abubuwa don mu amfanar da 'yan uwa. To Allah ya ƙara wa Shehu karama, Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila. Insha Allah, saboda sha'anin lokaci za mu tsaya haka kuma yanzu abin.